ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A taƙaice, kamar yadda bayani ya gabata a wurin saukan karatu da cewa tsakanin magariba da isha, in Allah ya yarda, malam zai gabatar mana da karatu a wannan masallaci mai albarka, shine masallaci na Juma'a. To, ba tare da bata lokaci ba, malam zai ci gaba da wannan karatu. Muna fata al'umma su saurara a nutsu, wanda ya shigo ya samu guri ya zauna. Sannan yadda liman ya yi magana, za a dan kara lokacin sallan zuwa 8:30 za a yi sallah, saboda a samu lokaci wadatacce wadda malam zai gabatar da karatu. Wadda zai gabatar da karatu shine Malam Dawud Al-Zahiri, Sheikh Malam Dawud Al-Zahiri, insha Allahu. To, insha Allah, ba da tare da bata lokaci ba, za mu gabatar da amsa kuwa ga malam da ya ci gaba da karatu insha Allah. Muna fata Allah ya taimake shi, Allah ya bashi daman gabatar mana da abin da zai gaya mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستغفره. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa, yanzu haka muna daren 11 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 6 ga watan 11 shekara ta 2022. A mun haɗu ne a wannan babban masallaci na Juma'a insha Allah ta'ala na garin Karmajiji don gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Da farko muna godiya ga shugabannin wannan masallaci da yan uwa da ke wannan gari suka ba mu dama na zuwa wato mu ɗan tattauna wata mas'ala cikin abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da mu. To, mas'alar da nake so za mu tattauna insha Allah ta'ala ba wata sabuwa ba ce, amma kamar da Allah ke cewa fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, ka tunatar domin shi tunatar na amfanar da waɗanda suke masu imani. Kuma ta yi da yawa ko jiya ko ɗazuma an ji waɗannan wazozi ko wani abu da ya kama da su. Wannan tunatarwa ne da faɗakarwa da kuma ƙarin bayani. Wato muna so mu bayani kan abin da yake na aƙida, musamman a wannan zamani da muke ciki na fitina. Ɗazu wajen hafla, Malam Muhammad Sani ya karanto wani hadisi na Imamu Darimi, wanda yake hadisi ne mai matuƙar muhimmanci da dukkan musulmi. Na ce musulmi ba wai sai ahlus sunna ba kawai gaba ɗaya, ina nufin ba sai mu 'yan izala ko 'yan salafiya ba. Dukkan musulmi ya kamata ya sama nusba ainihi wannan hadisi yana kallonsa a gaban idanunsa. Kamar da annabi yake faɗa cikin hadisin cewa zamani zai tsawo, za a zo lokacin da za a haifi mutum a cikin bid'a da sharrori da fitintunu, ya girma a cikinta da sharrori da fitintunu, har za ta kai ma abin zai ɓace wa mutane.
Idan aka ce in mutum ya aikata sunna ma, wato sai a ce ya kawo bid'a. Idan ya aikata bid'a sai a mai tafi, yawwa, wannan yayi daidai. Saboda jahilci da kuma durusul Islam, kamar da Annabi faɗa cikin hadisi cewa imani na shafewa kamar da kala a jikin kayayyakin shafe, to da lalacewa da kuma gurɓata Islam, kamar da ma Nasiruddin Albani kan yawa maimaitawa, shine baƙunci Islam, badal islamu garib wa sa'uda gariban. Wato musulunci ya fara ana kallon shi wani addini baƙo, wani addini na tada hankali, wani addini rashin ci gaba, na rena iyaye da magabata. Annabi ce za a maimaita irin wannan abun a nan gaba. To gaskiya fitintunu sun yawa a wannan zamani, musamman abin da shafa aqida da tauhidi. Lalacewa ta yi yawa, abubuwa suna ta koma baya. Fitintunin sai wanda ka sani ko kuma wanda ilimin ka ya kai gare shi. Fitintunin sai wanda ka sani ko kuma da ilimin kai ka zo aka yi maka jawabi, amma abin duka ya wuce hankali. Suna canza kaya fitintunin. Yau in sun sa girin ɗin kaya, gobe su sa kuma wani fari, gobe su sa kuma rawaya. Kamar da Malam Abubakar Imami a Sa'adu Zungur ke waƙa ko, ya ce ƙarya mai launi bakwai, ga shuɗi, ga rawaya, ga algashi, ga wane ne. Ƙarya tana da wannan kala kalan cancanzawa. To fitintunu ne kamar da Annabi ya faɗa suna muna cikin su. A wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Annabi yake cewa wato zamani zai zo, za wani zamani fitintunu za su yawa, cewa Annabi ya ce har za a waye gari mutum ya kwana yana mumini musulmi, musulmi lafiya lau, kun yi sallar da isha da shi lafiya lau, hala an yi karatu da shi ma lafiya lau, zai je kwanta ya bacci, tsakanin rabuwarku da shi zuwa garewa ya bar addinin musulunci ma. Haka Annabi ya faɗa. Yumsir rajulu mu'minan wa yusbihu kafira. Zai waye gari yana mumini, kafin zai kai yammaci mumini, kafin a ce gari ya waye mutumin ya zama kafiri. Ya ce wa yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Zai waye gari lafiya lau a muminin sa, amma daga nan lokacin zuwa yamma ya zama kafiri. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi, Nasiruddin Albani ga tashin silsila sahiha, abu tabbataccen hadisi ne. Me yasa mutum zai haka? Annabi ya ce bi'u dinahu bi ard min ad-dunya, zai sai da addinin sa da dan hikkon nana na amu rayuwar duniya. Da haka da ni da kai da waye da suwa da suwaye muna da buƙatar mu sa ido mu gane to in haka ne hadisin ya faɗa, haka wancan hadisin ɗan Mas'ud, da haka hadisi ne mauqufi, amma labudda zai zama marfu'i ne kamar da malamai suka faɗa. Haka Nasiruddin Albani ya faɗa a cikin abin nan, a wannan wake da suna littafin sa, abin nan na yau a cikin littafin Salatu Tarawihi, haka nan cikin silsila ma ya inganta wannan hadisi din. Ina fata an fahimta. So idan ya zama wannan shine asalin fitina, haka abin yake, to menene matakin zan ɗauka da in ga ban faɗa wancan rami ɗin ba? Waccan tsoratarwar da manzon Allah yi, wanne matakai zan ɗauka in ga cewa ban zame na faɗa wannan hali ba? Ina fatan fahimta. Kenan ya zama dole in lalaba, in nemo hadisi, nemo haƙiƙanin aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata akai, ya tabbatar da ita. In za ku tuna, hadisi ya ƙara tabbata na manzon Allah, hadisin firaq. Addin da Annabi ke cewa Yahudawa sun kashi kashi 71, Nasara 72. Annabi ya ce wannan al'umma za ta kasu kashi nawa? 73. Ya ce mene? Kulluha finnar illa wahida. Dukkan su wuta za su tafi wannan karkasuwa ɗin, sai ɓangare guda ɗaya. Ina fatan fahimta. Na'am, wannan duk mai hankali zai ce to ina ne, wanne ne ɓangaren guda ɗaya? In ya zama duka 73 nan, tun da Annabi ya ba da labarin wannan rarrabuwa ɗin, labudda sai ta faru. Ina fatan fahimta. Jama'a, ba wani hadisi da Annabi ba labari ko wata magana bai faɗa ta taɓa faɗuwa ƙasa. Ba wani hadisi ko na Annabi za a ce gashi a ce an gano shi wrong ko scientifically ko menene ma za ka faɗa dai, ba a taɓa proving ɗin hadisi ya zama kuskure ba. Wanda ma ya proving ɗin cewa kuskure ne, kana nan da kai zai ƙaryata kanshi da kanshi.
Ina fatan fahimci wannan abun. Misali hadisin ƙuda, da mutane suna ganin cewa ƙazanta ne, za a ce in ƙuda ce sun ɓaɗa furarka, ka salu dai ka matsa ka dilmiya su ciki, in ka dilmiya sai ka ɗebo su ka zubar kuma ka shanye faras. Ai mutum da ganin sai asibiti kawai kenan. Ina fatan fahimta. Amma fa tun da annabi ne faɗa, gaskiya ne wannan maganar, cewa ba in dai kai haka ɗin to ba abin da cutar da kai. Amma sai ga bincike na zamani ta tabbatar da wa'annan maganganu cewa ai ba maƙuda ba, akwai dabbobi da Allah ya halitta da irin wa'annan ɗabi'u ɗin, cuta a hannunsu kuma magani a hannunsu. Ina fatan fahimta. So ba wani hadisi da annabi faɗa ka ce a wannan hadisin an samu kuskure a cikinsa, ko bai dace da halin da ake ciki ba, ko kuma ya saba ƙa'ida ta kimiyya. Malamin kimiyya ga asami na duk je su bincika mu gani duk irin kimiyya ka. Ina fatan fahimta wannan abu. To tunda annabi ya faɗa abin zai faru, to yaya ya faru ko bai faru? Babu shakka al'umma ta rabu. Shi sa ma da malamai suka ƙirga firar al-islami, sai aka cewa to ai adadin ya wuce 73 ma. Ina fatan fahimta. Idan ka ɗauki firka ta farko a duniya, ita ce wace? Wadda ta saba koyarwar manzon Allah, ita ce wace ma? Barakallahu, al-khawarij. Su ne khawarijawa, waɗanda su ne salsala na kashe Sayyidina Usman bin Affan. Khawarijawa, wanda shi ma sos ɗin da shi'anci da khawarijawa duka ‘ya'ya ne haifaffun Yahudawa, wanda wancan Abdullahi bin Saba al-Yahudi ash-Shi'i ar-Rafidi shine ya kyankyasa wannan abubuwa ɗin gaba ɗaya. To su wannan firar da suka fara fitowa na khawarijawa, da malamai suka zauna, su kansu karkaso ta kusa 70 ɗin ai. Domin ba wata firka da ta fara faruwa face sai ta haifi wata, sai ta tsuguna ta haifa waccan ma ta haifa, haka za ka yi ta ganin su. Alhamdulillah, Ahlus sunna ne kaɗai za ka same su gyam alamin walin wahidin. Ahlus sunna ne kaɗai suke wani abu. Da haka khawarij sun karkasu gida birjik, akwai azarika, akwai wane ne a gasanar. Da shi'a ta zo, ita ma ita ce firka ta biyu da ta fara biyo baya, sai ga su ma sun kasu gida nawa? Su ma sun fasa bai. Akwai ismailiya, akwai wacece, rututuka sunan su ma 'yan shi'a. Kun fahimta? Wanda muke labarinta shine a nan ƙasar Isma'il, wannan Isna'a Shari'a ko ita ke ake cikinta. To su man kaje ko da a na cikin Najeriya ma, sai ka samu Zakzaky daban, Hamza Lawan daban, su wane ne wancan yake da suna na Zaria, Sale Zaria daban. To kowa da irin nashi. Kun fahimta? To in ka ɗauki ɓangaren kuma Jahamawa, to kun ga da haka sai wani suka ce okay, to in haka ne lissafin ya fi 72 kenan, ya fi 73. To ya za a kenan? Suka ce to ai ana nufin ru'us, manya-manyan su ne wannan za zama 73 ɗin. Ina fatan fahimta. Wasu kuma malaman suka ce a duk abin ba nan take ba, wato irin ne kamar mubalaga fil adadi ne. Shine in sai in ce Bahaushe in zai kai ƙwaƙwalwa adadi nawa yake faɗa, ya ce in za ka yi su 1000, ko ba haka ba? To ina nufin aka yi 1001 zai kenan, ko 1002 da uku. Ina fatan fahimta ko? To kenan mubalaga ce fil adad. To shi Balarabe yakan ce 70. Ina fatan fahimta. Shi yasa Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Idan kenan in annabi 71 da biyu ko Allah zai gafarta musu? Wannan usulubi ne arabi, usulubi na larabci kawai manzon Allah gabatar da shi. To wannan shine abin. To kuma kan karatun shine wa'annan firak da wannan hallakoki da annabi babu shakka sun faru, ga sanan barje sun cika duniya, kuma fitina ne ga sanan da yawa, Allah ya kiyaye. Don haka muke so mu sharhi na wasu abubuwa waɗanda Allah ya tsara, wanda su ne ake cewa firqatun najiya. A wancan hadisi ne Imam Tirmidhi, hadisin firaq kenan, wanda annabi ya kada cewa illa wahida, cewa sai guda ɗaya. Sai sahabbai suka ce da shi to wacce ce guda ɗayar? Annabi ya ce ma ana alaihi, waɗanda suke abin da yake da shi a yau ɗin nan yadda nake wa ashabi da sahabbaina, to su ne wannan wahida ɗin. Ina fatan fahimta. Waɗannan guda wanda suka dawwama akan abin da nake da ni da sahabbaina, to su ne kaɗai waɗanda za su tsira a cikin firak ɗin nan.
Ina fatan fahimci wannan abun. To Annabi ya fassara a cikin ƙarshen wannan hadisi ala wijazati hadhihi jumla cewa ma ana alaihi wa ashabi, abinda nake akai da ku sahabbaina. To a wannan wajen kadai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba dukkan musulmi fita. Ina fatan fahimta. Da haka ake kiran wayannan mutane da suka tabbata akan abin da Annabi ke akan sallallahu alaihi wasallama, akan ce da su firqatun najiya. Ina fatan fahimta. An ce da su firqatun najiya ne kula da abin da Annabi faɗa, su ne firqa waɗanda za su tsira gobe kiyama, waɗanda suka tabbata akan abin da Annabi ke da sabansa. Akan ce da su mene kuma? Akan ce da su Ahlus sunna wal jama'a. Su ne Ahlus sunna wal jama'a, waɗanda suka zauna akan tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma aljama'a, su ne jama'atu sahaba ridwanullahi alaihim, wato jama'a na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'an fahimci wani abun ko? Sannan ana ga masu wani suna, shine mene ma? Ta'ifatul mansura. Wato an ce da su ta'ifatul mansura ne. Wani abin sha Annabi ke cewa nan gaba shine za a yi ca a kansu, zai zama su nuz'at min al-qaba'il, can can ne za a samu wanda suka riƙe gaskiyar. Har yau dan Mas'ud ya rubuto wannan cewa wanda ya riƙe wannan gaskiyar tamkar an ɗora mai garwashi ne a hannu. Ka auna a ɗora maka garwashi a hannu, a ce kuma ana so ka riƙe kar ka saki. Ina fatan fahimta. Sai ka ga ina ne ba zai zugi a jikinka ba, ƙwaƙwalwarka tun daga sama ko ina sai ya ji. To wallahi haka in ka ce za ka riƙe suna a wannan zamanin, haka za ka ɗanɗana. Abin da hadisi ke so ishara akai shine idan ba Allah ya taimaki mutum zai jefar ne. Dan za a ce ka cika kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, an yi kaza, an yi kaza, ba za ka ji wallahi ko ina sai ka ji an ya ansa a jikinka. Shi yasa ake ta'ifatul mansura. To a halin da suke ciki ɗin nan, Allah ba zai gushe ba yana ba su taimako. Da haka kulur da Ahlus sunna a Najeriya, dalilin da ake yin ta ba wahalar da ba a sha ba. Da na zo masallacin, tambayar farkon da ya ce wannan masallacin hala gwamnati ta bayar ko? Saboda haliman nan, saboda na san gwagwarmai ne, saboda mun daɗe alhamdulillah a cikin lamarin. Na san duk inda ka ga irin wani abun, to kafin ya kabu, kamar da Malam Jamilu ke faɗa ɗazu, yana da shi za zuwa ce to ana neman ka a gidan 'yan sanda wannan. Kafin abin ya zauna ne fa sai an sha wuya. Ina fatan fahimci wannan abu. To amma fa hum mansuru da su ne Allah zai taimaka. Yau gashi abin da Allah wal makkina lahum min fil min ba'da khawfi amnan ya'buduna li la yushrikuna bi shay'a. Allah ce zai tabbatar da su a bayan ƙasa. Ina fatan fahimta. To sai ga Allah ba sana shi aka ce at-ta'ifa al-mansura. Kun fahimta kenan akwai bushara cikin lamarin ga waɗanda suke iya gaskiya. Za a iya testing ɗinku, za a iya jaraba ku, ku samu matsala, ku kuma ku buga da juna. Ina fatan fahimta. Ku ringa samun saɓani, wannan ya ce gabas, duk saƙo lokacin saɓanin shawara ce, wani kuma kawai son zuciya shi ne ya ga za a danne mai wani abu da yake abin nan sai turo ƙoƙo. Duk ana samun irin wani abuwa, amma dai kuna nan a waje guda ɗaya, sai Allah ya taimake ku. Sannan akan ce da wa'annan al'umma mene? Ahlul hadith. Akan ce da su ahlul hadith. This same dai ana nufin kenan duk waccan da al'umma da manzo Allah siffanta su ne ma abota hadisi. Me yasa aka ce da su ahlul hadith? Saboda galiban fil galib waɗanda suka wa hadisin manzon Allah hidima, hidima ta haƙiƙa, za samu dukkansu suna kan aƙida guda ɗaya ne. Alhamdulillahi, ta Imamu Qaɗani cewa ulul nubuwati ma minhum ahadun yahudiyyun wala nasrani. Mafi yawan waɗanda suke hidima ga hidima suka taskace manzon Allah sunnarsa, zaka samu suna kan aqidat Ahlus sunna wal jama'a. Da haka ka lissafo tun daga kan Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, zaka samu aqidatu Ahlus sunna, sannan salafiyul aqida wal manhaj. Ina fata an fahimci wannan abu. Sannan waɗanda suka biyo ba, ina nufin wanda suka rubutu kenan fa, amma kafin Malik aga mutane tun daga kan tabi'ai Ahlus sunna da aka sani, irin su Ibn Sirina, irin su Al-Hasan al-Basri, irin su Mujahid, irin su Ikrama, wannan duk salafiyul aqida ne su ma. Ina fatan fahimta. Sannan in ka zo kan tabi'i tabi'ina, irin su ɓangaren Isa Abu Hanifa, su Hammadu, Ibn Salama, Ibn Zaidin da sauransu. In ka zo ɓangaren martaba matakin su Malik, ga Malik ɗin, ga Ibn Abi Zaibin, ga Sufyanani, ga suwaye, ga haka zaka taho, zuriyatun ba'dha min ba'd. Ina fatan fahimta. In ka zo ɓangaren wanda suka taskace wa Annabi hadisansa, shine Imam Malik, wanda ga cikin farko farko akwai Muwatta da aka rubuta ka a lokacin Malik. Kun fahimta? Baicin shi akwai littafai da aka rubuta a Malik, amma Malik wanda suka taskace sunna ne. In ka zo sai wane a gaba? A irin su Abubakar ibn Abi Shaiba, in fa ana fatan fahimta ko, da dabakasa su ma sun yi rubuce-rubuce, amma ba irin minuwa na irin na Imam Bukhari ba, na Aljawami da sauransu. To in ka zo Imam Bukhari, malami ne Ahlus sunna, malami ne cikin ta'ifatul mansura, firqatun najiya. An fahimci abin ko? Malami ne salafil aqida wal manhaj. Haka nan ɗalibinsa, abokinsa wane? Imam Muslim. Haka ne Imam wane? Abu Dauda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, duk aqidunsu lafiya lau, ba suka tsakace sunna ba. To in ka ɗauko Imam Ahmad wanda yake da ƙamusa sunna, shi kuma Musnad Imam Ahmad, dukkan su sunnan, wasu sunan shi ma Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Ina fatan fahimta, saboda karawa da aka yi tsakanin shi da 'yan biɗa, malaman biɗa. Kun fahimta? Malaman biɗa irin su Bishirin Muraisi, irin su Ibn Abi Du'adin, ina fatan fahimta, suna nan da yawa da suka makale su Ash'ar, da suka makalewa sarkin zamani na biɗa, ya ɗaure masu gindi, akan ga gallazawa malamai ahlus sunna, an kashe wasu, an ɗaura wasu. Shi yasa aka ce ahlus sunna mu ƙara haƙuri. Sunna ce wannan dama sananna ce, inda za ka dawo za ka fuskanci wannan abu. Sun sha wahala. Imam Ahmad shi yasa aka mai laƙabi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, saboda kafewar shi akan sunna da kuma tsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ba a fara samu a cikin malaman hadisi masu rawar kafa ba sai daga baya ne, irin su Imam Baihaqi, an samu tangal-tangal a wajensu. Ina fatan fahimta. Amma wanda kan taskace sunnan manzon Allah irin su Ibn Khuzaimah, su wato sun taskace da irin tsari ne na ahlus sunna wal jama'a. Jama'a, kun fahimci wannan abin ko? Dan haka ake ce da su mene? Ahlul hadithi wal athar. Ina fatan fahimta. To wannan hawa yau su ne dai ake abbarawa da suna as-salafiyuna. Ina fatan fahimta. Tun daga abin da muka fara da suna cewa mene? Cewa ana ce da su ahlus sunna wal jama'a, daifatul mansura, firqatun najiya, wane ne, har da su ne in ka dunkule ake ce da su mene? As-salafiyuna. Limadha summu al-salafiyun ko kuma as-salafin? Me yasa aka kira su da suna as-salafiyun? Ina fatan fahimta. Domin akwai malaman da suke inkarin ma a ce da su as-salafiyuna ko a ce wani ahlus sunna, a ce dai musulmai kawai. Musamman 'yan boko suna faɗa wannan abin, wanda naji Dr. Zakir Naik, Allah ƙara mai lafiya, ƙara tsare shi, ya ƙara buɗaɗa masa, yana inkarin wannan magana. Kawai sai na ji a nan Najeriya ma suna magana wai ai Allah ya kira mu da suna musulmai ne kawai, to dan me za a ce wani ɗan izala, wani ahlus sunna, ai kawai a bashi musulmi kawai. Ina fatan fahimta. Duk malamai sun bayani me yasa. Na'am, a zamanin manzon Allah ba wanda ake ce shi wani kaza kaza, amma dalilin tafriq ya kai ga hukuncin haka. Ko malamai ne waɗanda suke bambance wannan matsalar, ba wai malamai ne irin su Zakir Naik ba, malamai ne muhaddata na addinin musulunci, wanda Zakir Naik in ya je ko a matsayin ɗalibai zai iya zama ba cikin su. Ina fatan fahimci wannan abun. Cewa Allah ya kira sahabbai a wuri 80 da kaza da ku ya kira suna musulmi musulmuna, ai bai kore ba. Haka din kuma Allah kira su da suna mene? Alanseru. Ko ba haka ba? Haka aka kira ko zuwa ne almuhajiruna. Har man aka je yaƙi, Annabi ka raba tuta, tutar ansarawa, tutar muhajiruna. In ta kai masa ce to ƙabilatu bani fulani, ƙabilatu fulani, ana nufin to an ba su wani suna banda musulunci kenan. Kun fahimta? To amma Zakir na tunda malami ne dan boko, alhamdulillah, mutane na san ba su fahimce ni ba ko malami ne kuma. To bar mu ku shi faɗa, Zakira gargacin mutane nake kaunarsa a duniya, alhamdulillah, saboda gudunmuwar da yake ba addini da kariya da yake ba shi. Muka ce Allah ƙara tsare shi, amma komai akwai hudud nasa.
Ina fatan fahimta. Ba malami ba ne irin su Malam Fauzan Fauzan, ina fatan fahimta, ko kuma irin su Malam Muhammad Aminu Mukhtar Shanqiti, ballantana a ce irin su Malam Bin Baz ko Uthaymin ko Nasiruddin Albani. Kun fahimta? Da haka idan waɗannan suka yi magana akan aƙida, kaga shi ba kawo shi lissafi a cikin wannan ba. Shi ma abin da ke kan shi ne bi kawai. Allah sama da gane abin da ke nufi. Kar ka ce min ai gashi yana kawo aya, faɗi lambar aya da kaza da kaza. Yara ma duk suna iya wannan abun. Ina fata kun fahimci wannan. Ka san abin da ke burge mutane kenan, jita lamba kaza, lamba kaza, kuma abin burgewa ne babu shakka. To amma wannan bai kai shi gogayya tsakanin shi da wancan jibga jibgan malaman ba. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To abin da ya kai ga at-tamyiz a cikin wannan, a ce wani Ahlus sunna, wani gida, shine samun ƙungiyoyi firqa wanda suka fito. Nan aka fara samun Khawarij sun fito sun ce su ma Ahlus sunna ne. Ina fatan fahimta. Su Khawarij sai aka bambance tsakanin Khawarij da Mu'tazilawa da mene da suna Ahlus sunna. Lokacin da kowa ke cewa Ahlus sunna, sai aka ƙara da kuma Ahlus sunna wal jama'a. Shin kun ce ku Ahlus sunna ne, kuna bin sunna manzo Allah, shin akan yadda sahabbai suke ko koya? Sai aka fidda wayannan, har aka zo matakin cewa aka ce Ahlus sunna bai wadatar ba, sai ka ce as-salafi ko as-salafiyuna. To a nan duk wani dan bid'a kuma ba zai shiga cikin wannan lamarin ba. An faɗa ne litamiz wa tafriq tsakanin mubtadi'a da Ahlus sunna. Don haka na ce ni Ahlus, kaga ka ce Ahlus sunna ne, ba Ash'ari ma zai ce shi ma menene? Ko sun ce su ba Ahlus sunnati ba ne? Su ma Ahlus sunna ne, ba Ash'ari ma zai ce Ahlus sunna ne. Kun fahimci abin ko? Ba Mu'tazile ma sai ce shi ma menene? Ahlus sunna ne. Jahamawan zamani, tunda sun sa layar zana ba a gane su, su ma cewa suke su ma menene? Ahlus sunna ne. Na ce jahamawan zamani domin kalmar jahami wata fitina ce da aka yi, sai in an wayar da kanka za a gane me ake nufi jahamiya. In an ce jahamiya, shine duk wanda yake a aƙida yana da inkarin ko da sifa ɗaya ce, ballantana ya haɗa da inkarin siffar Allah da sunan Allah, to shi ake cewa jahami. Amma kan bambance, domin asalin aƙida ta jama'a ita ce jahami, ita ce da wani mutum ne suna Jaham ibn Safwan. Jaham ibn Safwan mutum ne da ya je koyo karatu a wajen wa? A wajen Yahudawa, Ja'ad ibn Dirham. Shi kuma Jaham ya samo daga asalin aƙida daga ina? Labidu ibn Asam al-Yahudi alladhi sahara an-nabiy sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abin. To aqidar da ya establish ta shine cewa wannan Allah madaukakin sarki ba za a ce yana da suna ko guda ɗaya ba, ba za a ce Allah na da siffa ko guda ɗaya ba. Haka Jaham ya establishing wannan. Mun faɗi main point ne game da aqidar kenan, amma suna da wasu abubuwa na bala'i damat suna nan da su. To wannan zindiki Jaham ɗan Safwan haka ya fito da wannan magana, kuma Allah ya kiyaye jarabci musulmi da yawa suka yi da wannan magana, saboda za a yi magana kamar da hankali ne. Sai to yanzu ku da kuka ce Allah na da suna, yanzu kai ma kana da suna, shi ma Allah ce yana da suna. Wani ai an yi adalci kenan, kai ma ka zama irin Allah kenan. Kun fahimta? Shi sa muke bambanci da su. In ka ce Jaham, wannan magana kai ce Allah baya da suna, Allah ne gaya maka ko annabinsa? Zai ce a dalilul aqli, ad-dalilul aqli, hadisi na hankali shine hujja. Sai a tunkuɗe dalili annaqali, wato ruwayar Qur'ani ko hadisi. Dai Allah fara Qur'ani cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sai ce mene? Wa dharal ladina yulhiduna fi asma'i. Allah na da sunaye mafiya kyau, kuma ringa kiran shi da shi, amma masu karkata da kabarkin sunayensa ku yi watsi da wa'annan. Sai ji zauna ma kanu amur, za a masa mummunan sakamako. Walillahi al-asma'ul inna lahu fil haqqi ansalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran qul ud'u Allaha aw Rahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Allah ya tabbatar da yana sunaye mafiya kyawu, amma Jaham saboda taurin kai, Jaham saboda taurin kai da ƙoƙarin canza addini, source inda ake an so hujjoji, inda ake an so dalilin bauta Allah su ne qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwihi. Ina fatan fa shine source na musulmi, Allah ya ce, annabi ya ce. Amma Jaham da ya tashi Sai baddala addinin Musulunci, ya musanya wannan source ɗin cewa akwai Allah ya ce, Annabi ya ce, duk da fa yana da magana a nan ma fa. Yawwa, ba na muku tasliman jali, amma ina da magana. Wannan Qur'an da kuka ce Allah ce, shi ma ban yadda magana Allah ba ne. In ji Jaham fa, ba ni ba. Yawwa, ina ka san so lokacin media kan wani kawai je ya yanke wajen kamar da aka yi baban Malam Idris a Bauchi magana, ko ba haka ba? Kawai aka yanko wajen ya faɗo wata kalmar zagi kawai sai iyakan nan. Kai in mai hankali ka san kawai wannan shar aka nema kawai. Ina fuka-fuken maganar? Ina fatan fahimta. Ba fuka-fukenta. To kawai ne abin nan da haka Jaham yana kina cewa bai ma yarda da Qur'ani din ma magana Allah ce. Da haka sai musanye mene maganar Allah da cewa a'a, bai daidaita ba, ba za a ce Allah na da sunaye ba, ballantana a ce Allah na da mene, a ce Allah yana da siffofi. Kun fahimci abin ko? Ballantana a ce mene, Allah maɗaukakin sarki yana da siffofi. To wannan aƙida tashi dalilinta shine wai hankali kawai. Sai aka zo aka ci gaba da yaɗa wannan magana. Da haka Jaham ya fito da wannan aƙida, ya karaɗa duniya da ita. Aka samu masu rauni waɗanda ba su gina akan Allah ya ce Annabi ya ce ba. Shi sa muke kira, wallahi, Ahlus Sunna wal Jama'a duk inda kuke a Najeriya da wajen Najeriya, da indin wannan kasa ɗin da zo zai kai gare ku, na rantse da Allah sai kun tashi kun gyara lamari. Allah, wallahi sai an sa littafan aƙida da tauhidi kuma an karantar da su a yadda suke da zafin su ɗin nan. Wallahi sai an karantar su da zafin su ɗin nan. Wata magana, wata fitina ta daddanno musulmi Ahlus Sunna a Najeriya wadda bata gaza aƙidar lankwama mai suna interfaith ba, wallahi tallahi tana nema sai ta rugurguza mu gaba ɗaya. Asalinmu da aka yi, ni dattijo nan liman ina kallon shi, ni na san wahalar da ya sha. Su Malam Sani ba su san me nake kallo ba. Ni na san wahalar da aka sha lokacin da ake da a wannan ne. Ni da ƙarshe, ni a ɗan shekaru na taɓa na sha wahala ni ma. An kore ni a gidanmu, wajen kasuwa an kore ni, baba, duk mun sha wannan wahalar. Ka je wa'azi a jefe ka, a harbe ku da kibiya, a menene, duk ba wahalar da ba aka sha ba akan wannan aƙidar. Kuma a lokacin na yawwa, ai ga sunan, kaga duk ɗan Izala bai mance wa'azin Yalwa Shendam. Ina fatan fahimta, da wa'azin Gumi. Yawwa, kun fahimta? A lokacin ka duba yadda ake rarake magana, rarara ake buɗe ta fayau, ko musulmi duk Najeriya aka gashi an fahimta akan abin da ake. Amma wai sai a zo a kawo wata aƙida cewa wai a'a, to ai yanzu Allah ya ce wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ko kuma ce to ai an ce a hadisul arabi, wani balarabe ya fitsari a masallaci, sahabbai sun taso aka ce a kale su, aka ce su ɗebo ruwa ma su zuba, ko kuma a kawo walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Aka kawo wannan da ma duk abin da suke kawa. Wallahi ina gama ku tsaya ku yi wannan maganganun da ake, haɗarin da suke fama da shi. Na'am, wannan nassoshi suna nan da suke, amma an kyauta isti'malin waɗannan da wad'uha fi mawdi'iha, an kyautata amfani da su da fassara su da kuma ajiye waɗannan dalilan a inda suke kamata ajiye su. Nan ne magana muhallin niza, nan za a tattauna matsala ɗin. Mu ɗauki ayar da suka fi kawo hujja da ita inda Allah ke cewa Annabi Musa fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Na farko, shin Annabi Allah, Annabi Musa shi kaɗai Allah taɓa aikowa? To amma me yasa shi kaɗai Allah wannan maganar? Ina so ku taya ni ganowa, let us justify. Me yasa Annabi Musa kaɗai, ba a cewa Annabi Ibrahim fa qula li abadatil awthani qawlan layyinan ba? Kun fahimta? Me yasa ba a cewa Annabi Zakariya haka da Yahaya da Isa da suwa, shi dai Annabi Musa ne da abokin shi Haruna aka ce fa qula lahu qawlan layyinan? Malam Abdulhamid, na kaɗa gano.
Malam, abin da nake fahimta, saboda shi yana ɗan zafi ne.
Ka ce ka faɗa kawai, ka ce yana da zafi. To kaga a ƙa'ida in za ka yi nassi, za ka fassara sai ka study ɗin duka angle ɗinta da kuma wanda ake magana da shi. Ina fatan fahimta. Yawwa, Annabi Musa mutum ne da ɗabi'atan mutum ne mai zafi. Hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, Wanka ya je yana yi, sai dutse ya ɗauki kayan shi ruga a guje. Yanga shi yana cewa tafa dutse tsaya. Kuma Allah ya haka ne don yana mutane wata shubha aka sa wa Annabi Musa ta yadda za a hana mutane fahimta shi, ai gwaiwa gare shi. Annabi su Banu Isra'ila sun saba wanka a swimming pool haka, a je kowa ya tsunduma ana wanka, ana kaza, ana kaza, irin shari'a su kenan haka. Shi Annabi Musa sai ware can gefe sai je wanka. In ya je yayi, sai suka ce ai gwaiwa gare shi. To shi za ku anshi wa'azin annabi ma da ke mai gwaiwa? Ana ta jefa shubuhohi. To al'adar Allah shine baya barin shubha. Ahlus sunna, ku kallo wannan lamari, ku san da wani abu. In aka jeho shubha, ba wai ko ce za ku ba, za ku haɗa su ne ku yi masu dukan bugu ɗaya pap, sai ku ba da amsa ku wuce. Amma ana jefa muku shubha, sai a ce ba sai kun bai da martani ba, ai babu kyau mai da raddi. Ƙarya ne wallahi, akwai raddi a musulunci. Ƙur'anin cike ke da raddi. Duk inda aka taɓa manzon Allah, mai Allah ke ƙyalewa ke yi? Ba raddi yake yi ba? Suka ce sha'irun majnun, sai Allah ce wa ma huwa bi qawli sha'ir. Ina fatan fahimta. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Sai da Allah bai da martani akan wannan abin ba. To haka dan Allah ya yaye wacce shubha. Kun fahimta? Da haka matasa masu dawa, duk sanda za a magana kun ga kallon menene shubha, me zai jawo hankalin mutane. Kun tana hadisin Bukhari, annabi na Safiya ya zo rakawa makabar gida, ta zo ziyara abin nan. Cin hadisin Imam Bukhari to kitabul itikafi, ko ba haka ba? Ya zo zai wuce haka, sai wasu ansara suka gani, sai suka subza. Annabi ce la la la, ala rasuli kuma dakata. Suka ce subhanallahi ya rasulullah, manzo Allah wa zai muni tana kai? Ce a ku zo ganta ne, Safiya ce, saboda ban da aminci kada shedan ya jefa muku tunani ku halaka. Ina fatan fahimta. To shubha datse ta ake, kuma bayanta ake, kuma idan wani ya tumce ku da abin da an tumbura amiru, raddi ake, ku bani gashi. Ina fatan fahimta. So ita wannan magana, ina fata kun fahimci wannan abin. Annabi Musa, Allah ƙara masa yadda, Allah ya kashi saboda ɗabi'a da ya bi dutse da ya ɗauke kan ya ƙyara dutsen haka nan, sai dai mene ya ɗau sanda ga mene kai ma amshi. Ina fatan fahimta. Sai dai rarraɗa dutsen nan sanda tukuna. Da mutuwa ta zo mashi wata sifa da bai gane ba, sai da kwaɗa mata mari. To mutum ne mai zafi biɗab. Kuma sai ku duba situation wanda za a wa'azin, kuma wani sarki ne mai mugun kama karya. To idan wancan zafin ya haɗa wancan kama karya, kuke tsammani za a yi? Ina fatan fahimta. To daga cikin almasalih da almafasid da ake kula shi wajen da'awa ne, Allah ce mashi kula da wannan. Wannan yana ga cikin maslaha kaka shine qaulan layyina. Amma yanzu sai a zo fa ga ni da dan uwana fa Mal Jamilu, wai ba zan iya ga mai, sai a ce wai to ai bai fito mutane da ya kamata ba. Kana dan uwana Ahlus sunna musulmi, in dai na gama gaskiya wajibi ne ka bi kawai, ni kuma sai ka bani ko kuma ka gyara mu. Ga ce to ina amshi abin da faɗa gaskiya ne, Allah saka maka kare, Allah ba zumunci, amma kai ma kaza da kaza ko. Ina ba ta fahimci wannan abu. An ce Umar bin Abdul Aziz, wani mai wa'azi ya hau kan shi, ai Umar wallahi kaza kaza, yayi mai zafi sosai. Yace na kaza ka faɗa na ansa, kaza ka faɗa ansa, to amma kai kuma haka aka ce kai naka wa'azin. Shi ma ba zai ce to ni ma na anshi na gyara. Umar ɗan Khattab, Allah ƙara masa yadda, haka ya ƙetare gida, ya ji ana caca, ana karta kai, karta da lido da ƙwado. To ya je gida sai an kulle, sai ya haura ta katanga. Yana ce yawwa na kama ku kuna ƙwado. Kun fahimta? Zaka ce ya mai ka kama muna ƙwado, kai kuma mun kama ka. Ya ce ka banya. Zai ce ka hauro ta bayan gida, kuma Allah ya ce wa atul buyuta min abwabiha. Ina fatan fahimta. Allah ya ce ne ko ka shigo gida, amma kai baka shigo da gida ta bayan gida. Ya ce gaskiya ne kuwa. To tunda abun ba na haddi ba ne, sai ce to na ku ji tsoron Allah ku gyara, ni ma na gyara na laifin. Yan salafiya kun jin da ake rayuwa. Gaskiya ba ta zo maka ba ka ce ai ba ta zo ta yadda ta zo maka ba. Ina fatan fahimta. Ahlus sunna kun ji da ake ana gyara, ana juna gyaran kuskure. Ina fatan fahimta. Kuma wajibi ne ka ansi gaskiya idan ka saba wa kanka da rashin amsar gaskiya.
Da kaɗan ake fara, za a kai ga lokacin zuciyarka za ta yi baƙi, duk abin da ta gani gaskiya ba ta amsa shi ba. Wallahi, wallahi ina ga muku, a faɗa ma gaskiya kai taurin kai, kai taurin kai, to kana nan sai Allah ya sa ta zama baƙa ƙirin. In zama baƙi ƙirin, la ta'rifu ma'rufan wala tunkiru munkaran, ba ta gane ma'rufi ba, ba za ta iya hana mummunan aiki ba. Ina fatan fahimci wannan abin. To Allah sa mu dace. To wannan aqida ta Jaham ibn Safwan da ya kawo ta, wato shi ya kawo ta dalil akali, haka aka jarabci musulmi. To mun ce Jahamawa wanda da shi ne ya kawo wannan ce, to shi bai da Allah na da suna gaba ɗaya ba, bai kuma da Allah na da wasu sifofi ba gaba ɗaya. Da haka baka ce mai Allah na ji ba. Dan aqida Jahamiya ba da Allah na ji ba, ba sai da Allah na da ilimi ba, ba sai da Allah na gani ba. Wai duk waɗannan sifofi idan ka ce Allah na su, ka kamanta Allah da mutane ne. Alhalin fa ba mu ne muka faɗa ba, Allah ne da kanshi wala Qur'ani fa. Laisa kamithlihi shay'un, sai ce huwa samiul basir. Ina fatan fahimta. Wallahu bi kulli shay'in alim wa kana Allahu azizan hakima. Duka wannan sifan Allah ya faɗa da kansa, Ar-Rahmanu alal arshi sawa, duk shi ya faɗa, ba wanda wani mutum wani malami sawa Allah. Amma Jaham ya tunkuɗe wannan sifofi da to dan haka ana ce da mutum jahami idan ya zama yana ɗaukar wannan siffa da wannan aƙida gaba ɗaya. Jama'a, kun gano wannan magana? To in kuma ya ce a'a, shi ya da Allah na da sunaye amma siffofi ne bai yadda ba. Ya da cewa walillahi al-asma'ul husna, ya da al-azizu al-hakimu al-mu'minu al-mu'minu salam as-salamu al-mu'minu al-muhaimin al-aziz al-jabbar, duk sunayen Allah ne. Amma bai da ce yana da waɗannan siffofin ba. Domin a ƙa'ida ta Ahlus sunna, asma'ullahi awsafun, sunayen Allah siffofi ne na Allah madaukakin sarki. Jama'a, kun fahimci abin ko? To in ya ce bai yadda ba, daga nan ya zama mai kenan? Ya zama ba mu'tazili. Ya yadda da sunaye amma bai da siffofi ba. To akan ce da mu'tazili mene? A ce da shi a me da suna bajahami. To hakan nan idan mutum ya ce ya yadda da wasu siffofin bai yadda da wasu ba, kamar suwa kenan? Asha'ira su ce sun da siffofi guda bakwai, sami wane wane ne, su ma ana ce da su mene? Jahamawa. Kun fahimci abu? Da haka an ce jahami shine duk wani mai inkari daga mene? Siffofi na Allah madaukakin sarki. Ce muku to haka nan siffofi sufaye ko kuma jahama wanda muke su a Najeriya suna na suna inkarin waɗannan danganta kanmu Ahlus sunna da suna as-salafiyuna, ko Ahlus sunna ma suna so su inkari. Kamar Sheikh Sharif Saleh bajahami ne jiddan. Ina fatan fahimta. Ko da ke wasu sun ce ba a faɗin suna, a'a, irin waɗannan maɓannatan sai an faɗi sunan su malam, sai an ba da misalin da kowa zai iya don kawai wani ya daru da su. Don mutane suna da ruwa cewa suna da ilimi, wannan yaudaruwa ne. Shedan ma yana da ilimi. Ina fatan fahimci wannan abun. Irin wancan su Bishirin Muraisi fa, ina fatan fahimta, wanda aka yanke mai hukuncin kisa a lokacin daular Abbasiya, ba fa jahili ba ne. Ya haddace Qur'ani, ya haddace kaza, yana qiyamul layl, yana kaza, yana kaza shi ma. Irin su Ja'ad da aka yanke masa hukuncin kisa aka yanka su, da irin su Hallaj, su Habibu Tilmisani, dukkan malamai ne ɗibga ɗibga, amma malaman zamanin su Isa Ahmad bin Hanbali abin da suka yanke masu hukunci kenan. Da haka wasu na yaudaruwa da irin waɗannan mutanen shaksiyat, a ce ai malam wani ba dama da kama yake tafsiri, ba gwaninta ba ne. Ina fatan fahimta, ba kwanta ba ne tafsiri da ka. To waɗannan irin rumuz na bid'a babu laifi dan an fito an bayyana su saboda mutane su in za su saurare su, liyakunu ala hadar, kuma a cikin hazar suke abin nan. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abun. To waɗannan aqidoji dalilin sa ake ce mutane salafiya kenan ko ce Ahlus sunna. Kuma amma wannan zamanin kakkarudu kaga an ce dan izala, ko kuma kaji an ce jama'atul ansar sunna, ko kaji an ce jama'atu wane ne, a ko ne akwai suke sa sunan ƙungiyar su, amma in abin da ake kallo me manufar a wajen. Da haka mutane suka yi tambaya wai me bambancin izala da salafiya, nakan ba su amsa cewa abu guda ɗaya ne. Ina fatan fahimta. Ita izala ƙungiya ce da ta kafu don ta yaɗa aƙidar salafiya. Ita kuma salafiya ba ƙungiya ba ce, ita aƙida ce, manhaji ce. Ina fatan fahimta. Amma ita izala ƙungiya ce da aka kafa domin su haɗu su samu ƙarfin gudanar da wa'azozi, musamman halin da ake ci a wancan lokaci ɗin.
Wanda haka ya taimaka a yi wannan, a shiga ko'ina a karanta da wani abun. Amma in ɗan Izala je yana wa'azi, me littafin da ke karantawa? Ta aqida, Kitabu Tauhid shine muqarrar da tunda muqarrar mai tuta shine man syllabus na Izala na farko, wanda Saudiya ga muqarrar mai tuta, sai Kitabu Tauhidi, sai al-Usulu Salasa. In dan salafiya wanda ce shi bai shiga ƙungiyar ba, amma yana bin manhaji da aqida salafiya, me yake karantawa? To amma dan dariƙa kuma fa zai kanta Kitabu Tauhidi, zai kanta Usulu Salasa? Ina kaga an sha bamban. To suna da suna. In ka je Sudan ana kiran suna Ansaru Sunna Al-Muhammadi, haka na a Misra. To wannan dukkan suna ne na ƙungiya, amma aqida dai guda ɗaya shi ake nema a ga menene kake a kansa. Ina fata an fahimci wannan abin. Kada lokaci ya ƙure tunda awa ɗaya aka bayar ko. Wannan kusan wani shimfiɗa ne game da abin da ga takarda na muraba a kai a hannun 'yan uwa, cewa dama abu za mu kanta shine ita da'awa salafiya da ake ta magana, mai manufofin da'awa as-salafiya ɗin nan. Ina fatan fahimta. Wasu manyan malamai ne a duniya suka tsaya suka fidda wannan, ina ne target ɗin da'awa as-salafiya. Kun ji na ce muku an ce da'awa as-salafiya ana nufin dukkanin Ahlus Sunna, da wanda suka kafa ƙungiya da waɗanda ba su kafa ƙungiya ba. Mu Ahlus Sunna, ku ji daga bakin mu, kada wani je mana sharri. Ga manufofin da'awar mu, jama'a. Ina fatan fahimta. Na farko, yanda mu ce hadhihi da'awatuna, sai ce manufar mu ta farko shine arruju ila alqur'anil karim wa sunnatin nabawiyya almutahhara as-sahiha wa fahamuhuma ala an-nahj alladhi kana alayhi salafu salih ridwanullahi alaihim, amalan bi qawli rabbina jalla sha'nuhu: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa qawlu subhanahu ta'ala: fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, zuwa sauran ayoyi din. Manufofin da'awar salafiya da duk wata da'awa ta sunna shine arruju ila alqur'anil karim, mu tare mu tare gaba ɗaya zuwa ga Alqur'ani mai girma. Kun fahimta? Ta yaya mu tare mu koma zuwa ga Alqur'ani mai girma? Shine qira'atan wa hifzan wa tadabburan wa hifzan wa amalan. A karanta shi, a haddace Qur'ani, a ringa tilawarsa, a bauta Allah da shi, sannan a ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, sannan a yi aiki da shi. Ba nufin mana mun kafa islamiyya ko mun buɗe tsangaya tare da Ƙur'ani cewa kawai mutum ya haddace Ƙur'ani shi kenan ya kakkaɗe kafa wannan shi wuce gaba. A'a. Shi yasa ka ji duk wanda ya zo taron mu na yau na hafla da aka yi, sai ce to yanzu yaran suka fara karatuwa ba sun gama ba kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. Yanzu ne za a fara. Wajibi ne a koma ga Ƙur'ani, domin Ƙur'ani shine mafita ga rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Ɗan adam bai taɓa samun wani alkhairi a duniya ba irin Alƙur'ani, jama'a. Ba taɓa samun alkhairi ba irin Alƙur'ani. Mu'jizar tana kuma tana bayyana ga ta nan, wanda lokaci ba zai bayar ba tunda hala ba mu ce ragon minti 30 muke da shi ba, amma za mu yi ƙoƙari. Awa ɗaya rage ko? To alhamdulillah. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? A Alƙur'ani ba taɓa samun wani alkhairi da Allah ya taɓa saukar a bayan ƙasa ba. Ina fatan fahimta. To wajibi ne ƴan uwa musulmi ne mu karanta Alƙur'ani, mu haddace Alƙur'ani, sannan kuma mu sanya za mu yi aiki da shi. Kaga aiki na ɗan bid'a a ce a karanta Ƙur'ani amma a ringa cin arziki da shi. Shine ka iya Ƙur'ani ka koma ka zama boka, ka zama malam mai duba, ka zama ɗan tsubbu. To wannan maslak ne na 'yan bid'a, ba na Ahlus Sunna ba. Salaf da ko sihiri da tsafi ba, ai shine boka ɗin ko da ɗan tsubbu. Salaf, kamar da Abdurrahman Sulami ke cewa haddathana, wato wanda suka karantar Qur'ani cikin sahabbai irin su Usman bin Affan, sun kasance suka koya mana aya 5. Wannan challenge gare mu, in suka koya mana aya 5, ba ma ƙarawa ayoyi na goman gaba sai mun san fassarar waɗannan ayoyi guda 5. Ba fassara, sai mun san ya aiki ake aiki da su, kuma sai mun koyi aiki da su sannan ake ƙara gaba. Jama'a, kun ji da salaf suke karatun Qur'ani? Eh, Abdurrahman Sulami ba? Ina fatan fahimta. Yace sai mun koya, a fassara mana, bacin fassara a koya mana aiki da su.
Da fahimta haka salaf suke wannan abu. Kaga lazimi da su karanta da Qur'ani ya zama suna da cikakken ilimi da sanayya game da fassarar Qur'ani kenan. Amma matsalar da'ufa kullu shay'in, tun daga malaman islamiyyar da malaman tsangayoyi, wani hadda Qur'anin kawai iya, in ya fara hadda malam sai maka izo 5 ba bata, izo 10 ba tuntube, amma bai na ɗauke da Qur'ani bai san ma'anarsa ba. Na'am, ba za mu aibata shi, yayi gwaninta wajen sau haddace Qur'ani, Allah saka alkhairi, kuma gwaninta yayi sosai, to amma ya takaita sosai, ya naƙasa. To salaf in suka tashi haka suke yi. Da haka in za mu yi karatu irin na salaf, to jama'a dole mu gyara. Ni dai din nake karantar Qur'ani, ko mun jahilcinka ko da baka yi Arabiya ba, mafi karanci abin da nake in na koya maka Qur'ani shine sai in koya maka fassara, in fassara tarjama, in baka ma'ana. Kuma wannan abin za ga tasirin shi da gobe, ku jarraba wannan abin ku gani. Amma fa ustazu, idan ka san baka iya fassara Qur'ani, kaka fassara fa, kaka jona baka ce zaka yi. Kun gane? Sai ka ɗauke shi mene? Ƙalubale, sai ka je ka koya. Galiban da sai ka zo ka sa maka, to a koya maka tarjama. Ina fatan fahimta. Ana koya maka sai ka ringa an karantar da mutane wan nazi'ati gharqa wan nashidati nashda. Wasu to yara kun san wannan aya, ban san haddace sun iya. To abin da ke faɗa shine wan nazi'ati gharqa. Just 10 to 15 minutes ka gama masu sharhi da bayani, aƙalla sun san wannan saƙonnin. Kuma ka dogara ga Allah, sai Allah ya sa albarka, ga abin yana tasiri a cikin yara. To jama'a, kun ji manhajin salaf wajen Qur'ani. Daga cikin arruju ila alqur'anil karim shine fa baicin karanta shi na farko a karanta, sannan kuma a fahimta, a haddace, a aiki da shi, aiki da shi a gaban mu, amma amalan mu ta yau da gobe. Ba Qur'ani daban ba, kai daban. Menene ake cewa? Musa a baki, Fir'auna a zucin, ji Bahaushe. Ina fatan fahimta. Kullun za a ganka da littafi, amma duk shigantaka da ke a cikin angwani da kai ake yi, tsiyataku da ake duk da kai ake yi. Ina fatan fahimci wani abu. To wannan kana kashe Qur'ani ne. To a manhajin salaf su ake a rayar da bata Qur'ani. In an ganka da Qur'ani, to a ce eh, wannan an san ɗalibi ne mahaddacin Qur'ani ne, ko kuma yana zuwa makarantar Islamiyya, yana da ruwa cikin Alƙur'ani. Jama'a, na fatan fahimta. Kada in tsawaita muku a wannan waje. Hakan nan was sunna annabawiyya al-mutahhara as-sahiha. Daga cikin manufar da'awar salafiyya shine mutane su dawo wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda take ingantacciya ita ma. Jama'a, a dawo ga sunna ingantacciya. Me ma'ana shi ma the same irin wancan abun, mu karanta hadisan manzon Allah, Musa arba'una hadis, an fahimta, Musa umdatul ahkam, Musa bulugul maram ga wanda zai iya karantar da shi, domin shi yana da matsala. Idan ba kai technicalities na hadisi ba, to ban baka shawara ɗaukan bulugul marami, dan zaka je kai ta kwakyara a cikin wannan lamari. Amma umda wannan kam tona mai na lafiya karkatacce bishiya mai daɗin hawa, ko ba haka ba? Don hadisan cikin ingantattu ne. Yawwa, to ga Sahihul Bukhari, a sa Muslim, a sa Abu Dawud, ko ina a ji mutane sa qala haddasana wani an wani. A rayar da ambatan magabata yana ga cin arruju ila sunna as-sahiha. Amma sunna wake da'ifiya ko kuma makazuba al-muhtara'a, wannan kan ba fada ake. Zamu zo mu ji point shi kuma daga cin manufar da salafiya shine tsarkake al'umma daga wannan irin hadisa wanda ba su bata ba. Ina fatan fahimta. Ai sai da aka kirkira na ƙarya wanda aka jingina, to ba su ake magana, magana ingantattun hadisan manzon Allah. Kuma in an karanta, jama'a, aiki ake so da su. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mene? Annaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shurbi qa'iman. Annabi ya hana sha ruwa mene? A tsaye. Annabi ya faɗo abin ko? Sai wani sai ce maka to eh, amma dai abin da yake wato hazar nahayu nahayu ne littanzihi. Sai mu ce kai, ba annabi ya ce littanzihi ba, naha Rasulullahi, annabi ya hana sha a tsaye. To ai Aliyu ya sha tsaye, ko kuma gashi annabi an gan shi lokacin aikin haji. Sai mu ce wa'annan abubuwan ba sa karo da wannan cewa na ha rasul. In baka gane ba, akwai ruwa da Imamu Nasa'i ta cewa zajara Rasulullahi, annabi ya tsawatar da a sha ruwa a tsaye. Ina fatan fahimta. Har wani sahabi ya taba sha tsaye, bai ce ba na hana ba, maza ka amayo da ruwan da ka sha. Ina fatan fahimta.
To yanzu ba wani bai ce mana, a to ai wannan hadisi abin da ake nufi saboda wane ne wane ne. To a'a, muna nufin an ce a dawo ga sunna shine in ta ce yi kai kai, bari kawai ka bari, shikenan. Hadisai sun bayyana ga sana asarai ɗewa, sabai ba sa sassauci ko kaɗan. A ce ga hadisin annabi ka ce ito kai kana ganin kaza. Ina fatan fahimci wannan abu. Ga sharan hadisin nan ne da Abdullahi dan Umar da ɗansa Bilal. Ko ya san wannan hadisi? Ɗansa ne Abdullahi dan Umar wa'azi, la tamna'u ima Allah masajidallah, kar ku hana mata bayan Allah zuwa masallaci sallah. To mu kaga mu Ahlus sunna mun yadda wannan ma dan yi kaɗan ne, watakila da an samar da wajen sallar mata a ciki. Ina fatan fahimta, dan bai ma izi maza maballaita na matan kenan. To la tamna'u, amma sai shi Bilal dan gidan Abdullahi dan Umar, wanda ustazu ne mai zafin addini, wato ma'ana masu son su bi Allah sau da kafa, amma akwai low knowledge, akwai ƙarancin ilimi. Da haka sai dubu baban shi Abdullahi ce, wallahi la namna annahunna, wallahi baba sai mun hana su. Ka samu suke ne turare suke shafa za su fita su kaza su kaza, wallahi sai mun hana su. Mai Abdullahi dan Umar ce da shi, da waga kallon shi ce, kai, uhaddithuka an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina karanta maka hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa taqulu lana man annu, kana ƙarfin hali ka ce za ku hana, ka san abin da ka faɗa ko kai yaro? Aka ce fa sabbahu sabban sayyi'an ma sami'tu sabbahu mithlahu qattu. Ya zazzage shi, ya tsitsine masa. To ka duba da salaf suke da addu'a ga 'ya'yansu, amma kan wannan hadisi kwara ɗaya kada kake dan wannan hadisin kawai, to akan shi tsitsine mishi, ya zazzage shi, yace kuma wala la ukallimuka abada, ba zan sake magana kai har abada. Har Abdullahi koma lahira bai sake magana da wannan yaron ba akan wannan hadisin kwara ɗaya. To haka muke so a dawo zuwa ga sunnan manzon Allah, a girmama ta. Kaga Aisha na sha Allah ka mata yadda da yake tana da zafi da son bin addini da haɓaka shi, amma ita akwai ilimi. Imamu Zahabi yake cewa duk duniya bai san wata mace mai ilimin Nana Aisha ba. Duk duniya bai san wata mata mai ilimin Nana Aisha ba. Ko je kanta tarjuma ta cikin Siyar A'lamin Nubala, ka je ka sha mamaki game da Aisha. Har littafi aka rubuta, in ba na manta ba, na manta sun malami ce Al-Isaba fi Masarkat Aisha ala Sahaba. Har manyan sabai da babanta da abokan babanta da ta ringa cin gyaran sa a fatawoyi. To ai ba za a yi mamaki fa, amarya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har fa manzon Allah yana jinya ko ya aka yi a gidanta ba, sai ce aina ana, a ce ɗakin Zainabu ce. To shikenan, haka Allah ya so. Ina fata fahimta. Eh, gobe sai ce ina, a ce Hafsa ce. Kai, to sai su haɗu ka ce to mun gane dai abin da yake nufi. Waccan dai bai Allah da ƙwace mana shi can yake so ya koma. Ina fatan fahimta. Mata ka sai kwa dole dai za wanda a taɓa dan fasan wata ko suka ce a ɗauke shi a kai shi gidan mun Aisha. Tun da kai shi ɗakin ta bai sake tambaya ina yake ba. Ya samu natsuwa a gida. Kai, ɗan shi'a ya ji kunya jama'a. Wallahi ɗan shi'a ya ji kunya. Eh, to ya da wannan falala tana na Aisha. Ko kusa mamaki har littafan sun shi'a da haka suka rawaito. Har littafan shi aka suka rawaito. Yana hannunta Allah ya shiran shi. Kun fahimta, yana hannunta Allah ya shiransa, ta tauna mai asuwaki, ta yi mai asuwaki, ta yi mai buroshin, ta yi mai buroshin. Aiki na ƙarshe da ya samu a ranshi a duniya kenan. Asuwakin da na Aisha da miyanta da bakinta ta tauna ta bashi. Amma saboda zindiki dan shi sai ce wa wannan kai, ni ba zan iya maimaita wannan maganin ba. Ba zan iya faɗa mummuna magana akan mamanmu ba. Dan Allah ya ce wa azwajuhu, kaga dan shi ana jin bai da uwa ne halan. Bai da uwa. Eh, mu dai da muke da uwa ba dan da ke zagin uwar shi. Kuma ko a yanzu muga wani zagin uwa za mu ce kakka, ko yaron ka ne a shago kaga yana zagin mama shi ka kore shi wallahi. Wallahi shagon ka zai mutu. Irin bala'i ka zo shagon ka tsaye maka shago yana zagin iyayen shi, wallahi kore shi. In ba zai gyara ba. Ina fata an fahimta. To haka yi mutu hannun Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda. Da haka aka ce min a'lamin nasi. To Nana Aisha da ta ga mata sun canza a zamaninta, ita da yake ta san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce da ita, ta ce wannan abin da kuke mata ya saba zamanin Musa bai.
Lokacin da muke manzo Allah, mata suna mutalaffi'atin ne, suna kiyaye kansu, suna bin gefen hanya ne, ba sa sa turare. Ko kuma ku sa turare ku wuce yanzu, sannan kuna hawa titi, ka wannan abu ne kaza da kaza. Sai aka ce, to Aisha, ke ce matan manzo Allah, ke ce uwarmu, to a hana mana. To kaga irin ustazai wanda low knowledge kenan, ko ba haka ba? Low current kenan, ko ba haka ba? Yawa. Shine ta ce, a'a, waye ce Aisha da za ta ce ta hana abin da annabi ya ce a bari? Ina ji annabi ya ce la tamna'u ima Allah mazalillahi. Ta ce ni dai ina tsammanin da annabi na nan in ya gani shi zai canza, amma duk duniya ba mai canza yanzu kuma. Ina fatan fahimta, ba mai canza hadisin manzon Allah. Ko da ina gani zamani ya canza yanzu, abubuwa sun dan canza. You look, ka gane ko malam just ka gane ana so a yi matching. Yawa, yan boko kenan. Ina fatan fahimta. You know, we are in 14th century, so don't compare it. Yana ta wani shi dama da Hausa yi magana da yafi mai sauƙi. Eh, musamman Abuja ko? Ga kuɗi ga boko kenan. To sai to jama'a, ba a inkari arruju ila sunna yana buƙatar mu girmama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu annabi ya ce kakka sha ruwa tsaye ko? To ko sha kai ka manta, zubar da shi, samu waje ka zauna ka sha. Ina fatan fahimta, haka muke nufi a dawo ga sunna. Sannan annabi ya ce a ci da dama, a sha da dama. In ka manta ka ɗauka da fitar da wanda ka ci da hagun nan, ka sa hannun daman ka ka sha, ka girma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ɗan ka ga ya haɗa cokula guda biyu, ko da ke manya ma na haɗa cokula guda biyu yanzu ko ba Abuja ko ce ko ba haka ba? Eh, wallahi wannan duka tanaqudi ne, naqadi ne ga tarbiyya na adab al-islamiyya al-mubaraka, naqadi ne ga ladduba. Wannan hannu annabi Allah ya ce hannu ne wanke kashi, hannun dama. Da haka ba a ci, albarkarsu ba ɗaya ba ce da dama. Sai ka zo ka asa abinci, to abin da ake tsammani sai ka tuna annabi ya ce mene? Kul bi yaminika. To in ma har wannan zai zama support, ban ma ni dai ban taɓa ɗauka wanda ya zama wani support ba. Kuma kowa zai iya. In nama ne ya gashi da hannun, sa wuƙa ka yanka, sai ka ɗauka da hannun ka ci abinka. Amma wani sai ya ce maka, eh to malam you baka gani cewa bire da shayi ba ne, ina haɗawa ne. Wai sai ya gi bire da hagu, sai ya ɗauki kofin shayi da dama ya sha, ko kuma ya canza, wai shi ma ya waye. Wallahi tallahi wannan ko rashin sanin ƙimar addini, ko bai san ƙimar kanshi ba, shi abin tausayi ne kaga mutum na haka. Ni dai na ga wannan ko to tausayi mutum ke bani. Ko ba wanda ke wani mutum wai sai wanda ya fara wayewa, ko dai wanda ya fara yin kuɗi ya ɗan bar talakawa ƴan uwan shi, ko kuma wanda ya yi boko shi yana gani shi ma ɗan ɗara talakawa, to wai shi a wajen shi dole a ɗan canza rayuwa tsakanin shi da wa'yancan. Wai ma wani ya ɗauka wai wayewa ce haka ɗin. Ai wayewa shine bin sunnan manzon Allah. Ina fatan fahimta. Dan Allah ɗan uwa ka gyara ka gani. Ka ce za ka bi sunna, ka ji inshirahu sadar, tsarkin ƙirji da faɗin ƙirji da natsuwa da kake samu. Allah, idan ka bi sunnan manzon Allah sai ka fi Dangote kwanciyar hankali. Sai ka fi Dangote kwanciyar hankali. Sai ka fi BUA. Sai ka fi duk wani mai kuɗi, sai ka fi shugaban ƙasa Buhari kwanciyar hankali. Ba wanda kwanta shi. Ba gani sai ka kwanta ka je ka baccin ka, wani kuma sai ya sha ƙwaya sannan zai iya bacci. Ka ta cikin dare kai sallah malam, kana ganawa da Allah, iman na shigarka, Allah na kiran ka cewa tabbi abin da kake so in baka, roƙa a baka kaza da kaza. To abin da muke so shine in an ce arruju ila sunna as-sahiha, jama'a, shine a kawo a karanta sunna. To sanda malaman ku ke karantar da ku sunna, me suke nufi a wajen? Kaka zama kwamfuta. Kun san kwamfuta suke ce receiving, ba output, sai an dangwala mata. In aka dangwala mata bayar shikenan, amma ita akwai wani amfani da wannan hadisan ke a cikin ta? To ana so ka zama ne in hadisi ya zama amfani canza maka hannu. In zaka ci ka ce bismillah, ya kai dan uwa, wannan sunna ce ta zo, ya gulam sammillaha, ka ambaci Allah za ka ci, wa kul mimma yalika, ka ci abin da ke gabanka. Yaronka ne ka ga yana hannun shi na hana shi wannan abu. Ina fatan fahimta. Riga za ka sa ko? To akwai sunnan manzon Allah ciki. Ya za ka sa riga? Wani hannu za ka fara sawa? Duk sunna ta zo, hannun dama za ka fara sawa.
In zaka cire, zaka cire hannun hagu zaka fara cirewa. Takalmi zaka sa, akwai sunnan manzon Allah. Gidanka zaka shiga, akwai sunnan manzon Allah. Fita zaka yi, akwai sunnan manzon Allah. Zama zaka yi, akwai sunnan manzon Allah. Tashi zaka, akwai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai jima'i zaka yi da matarka, akwai sunnan manzon Allah. A nan ma Allah bai ƙyale ka ba. To da haka muke wa serious shine ayi arruju ila sunna asahiha. Haka nan wajen ɗabi'u, wajen ɗabbaka hakam, haka nan wajen aqida. In an yi saɓani, to mu koma sunnan manzon Allah ya ta warware mana matsalar saɓan mu, yan uwa musulmi. Ina fata an fahimta. Shi yasa ko daga cikin maslaka na yan bid'a ko ba sa ƙaurar kana cewa hadisin manzon Allah. Yan bid'a ba sa son su ji ana cewa hadisin manzon Allah, ko ne sai ce maka Qur'ani, Qur'ani. Shi yasa muka samu wanda ake cewa su yan ƙalaƙato, wai su ba ruwansu da hadisi, saboda hadisi zai makure su. Ina fatan fahimta. Ina yan ba ceto? Kun fahimta? Da suka ce babu ceto, suka kawo maka Allah ce la tanfa'u shafa'atu kaza kaza, sai kawo masa hadisin manzon Allah, hadisin shafa'a, hadisai ma ga sanan. To tunda zai zama masa makura, sai ce ba su da hadisin ba, kala kato ne. In suka ce mata sai sun yi sallah, sai sun yi kaza da kaza, masu kaza sai sun yi azumi, sai ka ji ga hadisin manzon Allah kaza, sai to sai da ka suke fada. Duk wani ɗan bida kallo da kyau yana da karnin kyamar hadisin manzon Allah. Ku sa ido ku gani, suna da fada da hadisan manzon Allah. To ku kuma ahlus sunna, kun ji daga cikin sunan ku mene? Ahlul hadisi wal asar. Ko kamata ku yada hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma ba nan gizo ke saka ba, wa fahamuhuma ala nahji alladhi kana alaihi as-salafu salih. Qur'ani da hadisin za a fahimta, to a fahimce su a bisa tsarin yadda salafus salih suka fahimce su. Ba za ka kawo ta fassara a yanzu ba wadda ta saba wa karantawar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta ansu. Duk wata karantarwa sai mu ga cewa yaya salaf suka karantar da shi, ya suka aiwatar da wannan aya da ka ambata ko wannan hadisi. Alhamdulillah rabbil alamina, Allah saka malamu sun ce alkhairi. Duk wata aya da ka san an fassara, insha Allah akwai tafsirin salaf a cikin shi, imma tafsirin sahabi ko kuma tun daga manzo Allah tafsirin Qur'ani bis sunna akwai shi, akwai tafsirin sahabbai, akwai tafsirin tabi'ai da tabi'i tabi'ina, su ne magabata, su ake nufi da salaf. To akwai tafsirin an killace mana yanzu, ga tafai mana shi, tafsirin Ibn Abi Hatim, tafsirin Ibn Abi Hatim wajen mujalladi 20 yana nan muna da shi, wanda shi wannan yana mene? Yana tara maka a aya kaza ga abin da sahabi kaza ya ce, ga abin tabi kaza ce, ga fasar da ga kaza ga kaza. Ga Ibn Jarir Tabari muna da shi, gashi na Imam Mufassiri na ko. Sannan al-Imam Abubakar Ibn Munzir yana da shi, Ahmad bin Hanbal yana da shi. Waye dukkan malamai sun tara wannan magana gaba ɗaya. Idan magana fatawa ce ta fiqihu kuma, an tara mana dukkan fatawan sahabbai da tabi'ai da tabi'ina. Abubakar ibn Abi Shayba ya mana al-Musannaf, Abdurrazzaq San'ani ya mana al-Musannaf shi ma, ina fatan fahimta. Sannan Sa'id bin Mansur ya yi mana littafi shi ma, mene littafin Sa'id bin Mansur, subhanallah, shi ma ya tara irin wannan abun. Haka ne ma bai haƙi cikin Sunan Kubra da Al-Ma'rifatul Athar, duka sun tattara irin wannan maganganun magabata wanda ba abin da kubuce mana. Da haka duk abin da ka zo ka ce mu za mu auna da me annabi ya faɗa, ya sabai suke, muna nan ka kawo naka ce to a je a ɗauko mu gani. Sai ka ce a kai ne ka fahimta, sai mu ce to ai kai baka isa fahimta ba tukuna, musamman fahimtar ta saba da magabata. Sannan ya sabai suka aiwatar da wannan magana, sai mu auna mu ɗauka da shi. Kun san asalin ɓanna ta daga lokacin da Imran bin Hussein ko kuma Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa yadda, a ƙarshe ƙarshe za mu aka fara samun aƙida ta ƙadariyanci. Ƙadariyanci aƙida ce cewa ba sai da Allah na da iko akan ayyukan bayi ba. Kun fahimta? Sanda aka zo aka Abdullah dan Umar, ga wasu a gari kaza fa a Kufa suna cewa ba su da wata kaddara ba. Yace to kafin amsa ka je ka ce masu ba ni ba su ba su ba ni, ni Abdullah dan Umar. Ma ba yadda za a mutum musulmi shiga aljanna ko tsirar alƙiyama sai in ya imani da kaddara tukuna. Kun fahimta? Salaf ma'ana sai an aiwatar. To su wa'ancan karatun su ne ya gwadanta masa akwai mene, akwai kore kaddara. To amma salaf ba su fahimci wannan abu da ka wannan fassara da wancan mutane suka yi, ka kenan tabi'ai ne ko, to fassarar su wrong, ta zama kuskure dan ta ci karo da mene, fassarar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malaki cewa a Amalan bi qawli azza wa jalla, saboda faɗin Allah ma mai girma da ke cewa wa man shaqiqir rasula, Allah ce duk wanda ya ja in ja da manzan Allah, ya raba kara da manzan Allah, min ba'da ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, nuwalli wa yattabi ghayra sabil mu'minina, sannan ya ta hanya ba ta mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla, za mu dora abin zai kansa, za mu bashi abin da jibuto kansa.
Za a kira sallah sai a ƙara 30 minutes.
To bari mu sa nuwallihi ma tawalla, za mu bashi, za mu haɗa shi da abin da ya ɗebo kansa, wa nuslihi jahannama, sannan ƙarshe mu sa cikin wutar jahannama, wa sa'ad masira, tudda makoma. Wannan aya a cikin ta akwai bayani ga mene? Bayani wajibi ne a da'a gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka araba kara da shi. Sannan wajibi ne a me kenan? A bi wa'annan mu'mine da suke zamanin manzon Allah, su ne sahabbai. To wannan abu guda biyu su kaɗai zaka ka tsira, ka ba Allah da manzansa, sannan kuma dole biye ta dace da abin da mu'mine suka zo da shi. Shine wa yattabi ghayra sabil, duk wanda ba hanyar da ba ta mu'minai ba, yana nufin sabon manzon Allah, Allah ce to wannan ba zai tsira ba. Nuwalli ma tawalla, ya ɗebo kansa wani dala mai gwammu da ba dala ba gama za a ɗora masa kayansa, a ƙarshe wutar jaraba ita ce makomarsa. Allah ka tsare mu. Wannan hadisi na kantar da mu, wannan ayat tana kantar da mene? Kimar maganar sabon manzon Allah wajen ƙayyade fahimtar abin da Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malai ce qaulu da inda Allah ke cewa fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, idan suka yi imani mutanen duniya da irin abin da kuka yi imani da shi, faqadita ɗau, to mutane sun shiru. Su ake wannan magana? Su ne sahabbai. Ake gaita mu mu gaba ɗaya yanzu mu zo mu imani irin na sahabbai. Shine fa in amanu bi mithli ma amantum bi, dan za su yi imani irin abin da kuka yi da shi na gaskata Allah da manzon Allah da fassara da kaza, to Allah yake cewa faqadita do, sun shiru da suka haka. Amma wa in tawallau, idan mutane suka ba da baya suka juya abin da kuke akan shi, fa inna ma hum fi shiqaq, zaka sami cikin kunci da wahala da saɓani. Fa sai ka fi kahumullah, Allah wadata maka, wasamil alim. Za mu bari za a kira sallah insha Allah ta'ala, sai mu dan tunwaye abin da ya rige mana Allah da. Assalamu alaikum. Inda muka kwana, wannan shine wato gaba ta farko guda ɗaya game da manufofin da'awa ta salafiya. Shine duk abin da kai magana to ka wannan shine. Magaba ta biyu shine tasfiyatu ma alika bi hayatil muslimina min ash-shirki ala ikhtilafi madahirihi, wato tsarkake abin da ya makalkalewa, wato tsarkakewa ga abin da ya makalkale rayuwar musulmai na shirka, wato ala ikhtilafi madahiri, dukkan da dukkan sabaninsa da kuma yadda yake bayyana a ga mutane. Ya ga cin da'awa salafiya shine ƙoƙarin tsaftace mutane daga shirka. Ina fatan fahimta. In malai magana wannan abun, dama kafirai ba tantama da su. Shirka da ta makale mu musulmi ta ake mana ake nema a kore ta. Shirka cin tauhid rububiyya, shirka cin tauhid uluhiyya da shirka cin tauhid asma sifat yana ga cin aikin da'awa salafiya ta tsaftace musulmai da shi. Wannan da'awar ko sai ta ce Muhammad ibn Al-Wahhab a ƙasar Saudiya, wato tsaya tsayin daka akan ta, da fatan wanda ake danganta ce Wahabiyawa. Ina fatan fahimta. Namu Wahabiyawa ne a bisa babun abin da aka faɗa, wato tsaftace musulmi daga shirka da kafirci, saboda mu mun san haɗarin shirka. Duk laifin da ka je lahira da shi, idan akwai tauhidi da fayye, to za a gyaro ta, ko da ka shiga wuta ba ka zauna ba. Amma idan ka shiga ka je lahira da shirka, ko mun kankanta ta ba fita fa. Kun fahimta? Shi yasa za ku ji muna jin haushi, za ku ji haushin mutane, ji haushin muna magana mu ce kaza shirka ne, wanda ya kaza mushriki ne. To wannan taimakon ku muke yi, ba kafirta al'umma muke ba da ake cewa wai muna kafirta al'umma. Jama'a, sam ba kafirta al'umma muke ba. Amma haka kurin sai ka zo ka mun ka tada musulmi na sallah yana la ilaha ka ce ya zama kafiri, kai wani mahaukaci ne kenan. Amma ya zo yana sallah yana kaza, sai aikata wani abu na kafirci, ba kuma muka ce ba, malamai ne suke design abubuwan suke kafirci ne. Duk sanda ka ce kaza shirka ne, sai ka ce maka duba littafi kaza, malam wane ya ce kaza, ba ma malaman da ake rayuwa da su a wannan zamanin ba. To daga cikin aikin da'awa salafiya shine a kore duk abin da ya makar musulmi na shirka. Kana zuwa wajen boka, to kana cikin mu ko kana yana, sai maka wazi cewa ka daina zuwa wajen boka. Ka zuwa wajen dan tsubbu, sai maka wazi ka daina. Ka zuwa dan sihiri, sai maka wazi ka daina. Kana cin wani cultism ne, za mu ka ka ce mu ce ka daina, saboda akwai hadarin sa. Allah ya ce man shirki billahi faqad harrama Allah alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar. Duk wanda ya shirka da Allah, to.
Allah haramta mai aljanna. In dai kai shirka da Allah, ka je lahira shirka, ba yadda za ka shiga aljanna. Kaka ce ka da ce Qur'ani har da ka bata maka amfani ba. Kar ka ce kaza kaza. Ko kai dan izala ne, tsohon dan izala, sai ka koma kai ridda, ka koma ba ka ban mu da gemu, amma kana kewa kana wajen yan boka da yan tsubbu ana maka abu. Billahi zaman ka a cikin mu ahli sunna ba zai maka amfani ba. Wallahi ba abin da zai tsinana maka. Iyaka mu za mu ɗauke ka a zahirin abin da muka gani, amma a wajen Allah mushriki kake. Ina fatan fahimci wannan abin. Haka nan ka ɗauki tauhidul rububiyya, balantana a wannan zamanin ga har tauhidul uluhiyya ana runto kiri-kiri, a samu mutum wai a ga mutum a ce da shi wai ya mafa Allah, kuma wai da sunan musulunci ba za a ce da wannan wai zindiki arne ba. Haba jama'a, to wani musulunci ake kenan? A dubi wani mutum kawai da mun san shi yana kashi, yana fitsari, yana jin yunwa sai ya nemi abinci, yana kaza, duk wasu wahalhalu na da muke tare muke da shi, kawai sai a dubi a ce wai shi ma Allah ne. Waka ce na ce wallahi wa shekafa Allah Ubangiji na, ko ta wajen waƙan nan ba, wai shehu ya fi Allah ubangijinsa, shehu kai ka sana'anta ne, kai ka kwaba ne, kai kaɗai nake sallata nake ma kaza kaza. Har wannan dai mu haƙura a cikin musulmi yake? Har yanzu wannan musulmi ne kenan? Ba za a fito a bani cewa wannan kafiri ba ne, abin da ke kuma kafirci ne ba. To dan ya ce la ilaha illallah ba ta mai amfani ba. Wallahi jama'a, kurin shawa da dan a ce la ilaha illallah irin ta wayannan ce ko a ce la ilaha illallah sai kuma Lata da Uzza da Hubal suna da fa'ida, annabi ya shiru, da tun sun faɗa a zauna lafiya. Amma sun san ce la ilaha illallah to ba ta da wannan tsarin ba ne. Don haka a cikin mu musulmi sai an tsabtace mutane daga wannan shirka ta uluhiyya da rububiyya da ake. Zaka faɗi ka ce Shehu Tijjani, sai ce subhanallahi, kayi shirka, domin istigasa ne billah, Allah kaɗai ake istigasa da shi. Ka gyara. In ka ce kai kun ji kun gani, to kuma sai hukuncin da ya dace da kai hau kanka. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Don haka daga cikin aƙida ko aiki na Ahlus sunna, manufar da salafiya shine tsaftace mutane ga dukkan nau'in shirka da ake yi. Sannan kuma wa tadhirihi min al-bid'il munkara, da tsoratar da musulmai daga bid'o'i wanda ke abai banki bid'a da dukkan wanda sai an tsoratar da ita. In dai mun san kaza bid'a ne jama'a, to wajibi ne ga Ahlus sunna sai sun inkari akan sa. Wajibi ne a majalisi na yan salafiya da yan Ahlus sunna shine sai an inkarin wannan bid'a. Da aka ga duk yadda maulidi da ke ci ake kaɗa mai ƙararrawa a duniya, wallahi mu Ahlus sunna muna nan daram cewa wannan aiki ba lada, bid'a ce. Kuma bid'a wace iri? Bid'a mahadha, ba ma bid'a idafiya ba. Ka san dama dama ce in bid'a idafiya ce sai a ce akwai wanda za a gyara ko sai a ce a dan cire kaza a yi na asalin ko. Bid'a ta kasu gida biyu ko? Akwai bid'a mahadha, akwai bid'a idafiya. Akwai abin da yake bid'a ta zo ta makale mini, amma asali yana da asali addinin musulunci, sai a ce wannan bid'a ce idafiya. Ina fata an fahimci wannan abin. Kamar mutum zai tada sallah sai ya ce Allah nawaitu salatu zuhuri arba'a raka'atin kalfal Imam faradun. Kun fahimci wannan abin ko? Yanzu wannan sai mu ce ba za mu ce sallar shi ba ta yi ba, saboda mene? Bid'a ce idafiya. Ita sallah akwai nasoshin ta wannan abin, sai a ce to yi daina wannan abin, wannan bid'a ce. Ba shiru za a yi ba kuma haka ba za a ce a kai ka kawo bid'a ka daina. Amma bid'a mahada shine wadda ba ta da goyon bayan Qur'ani ko hadisi, kamar maulidi, ba shi da aya, ba hadisi, ba maganganun salaf. To wannan bid'a ce mahada, in mutum ta kwata kwata ba ta da gyaruwa a ciki, ba inda za a gyara maulidi jama'a, ba ta inda za a gyara shi. Shi yasa har yau da mu da malamanmu tunda har yanzu an ce su kawo dalili sun kasa kawowa, ko ɗaya babu. Wani ya ce wai duk sun da kai salatin manzon Allah kai maulidi. Wace to shikenan, to dama me yasa ku kawo wannan kuma in dama kenan kullum ana maulidi kenan ko? Ina fatan ban ci wannan abin. Allah shi kyauta. To jama'a, sai mun yi fada da bid'a. Ƴan izala, ina kiran mu, kun ga maja da wani sausauci da muke wa bid'a, wallahi cin amana Allah ne, wallahi cin amana Allah ne. Kar manta ka ku ce wai maslaha da mafsada da wai hikimar da'awa. Kuna nufin can lokacin da kuka kira mu, Muka ansa wannan kiran, ba hikima ba ne, ba ba ne, bai sa mun amsa ba, sai yanzu ne za a amsa. Akwai mutane suka fi mu population na yanzu a dunkule. Jama'a, ga dattijan nan malam, sanda aka zo malam haka ake jawo aya karanta. Da aka zo Zariya masu ɗan gungu mai suka ce? Ya ayyuhal kafiruna, ko ba haka ba? Mutanen Zariya suka ɗaukan wa'azin ya ayyuhal kafiruna. Ga mu muna sallah da azumi da komai, amma muka saurara, muka ji kuskuren, muka gyara, muka zo muka bam da ya kamata. Haka aka yi ragarga da bid'a da shirka a lokacin. Sai yanzu da Allah ya makkana ku a bayan ƙasa, Allah ya ba ku dama da ansuwa, sannan ku ce kuma za kuma wa ƴan bid'an nan kuma su za ku manne a jikinsu. Cin amana Allah ne wallahi tallahi wannan magana. Ƴan uwan ta ɓata rufe wannan magana, ayi haƙuri, amma mun ga muku fa tsage ta zami. Ina fatan fahimta. Eh, dan abin yanzu ƙungiyar ta kusa ta zama wani ƙungiyanci, ba ƙungiya ta addini ba. Shine wai duk abin da ƙungiya ta yi ko shiga dole shikenan ya zama gaskiya kawai shikenan. To za mu ganin manasa sabai suna kan su gyara. Ina fatan fahimta. Ina addinin nasiha? Da ba mu juna mu nasiha ba. Yaushe malaman zai je rungume wannan ramzi na bid'a, ya rungume shi haka ana nuna mutane? Wato kuna mana duk ɗaya ne kenan yanzu, ai maja kenan da an zama ɗaya. Kun fahimta? Ta yaya za a bambance wannan abu? In kuskure ne da kuka yi, ƴan uwa, ƴan uwa, ku zo ku gyara, ku ce mana kuskure ne kawai. Ku ce kun gano ƴan mutanen ba mashirkai ba ne, kun gano ga ba ƴan bid'a ba ne. Amma in dai suna da wannan abu da ku faɗa, to wallahi wancan mataki a ɗauka shine na gaskiya. Allah shi yayi. Jama'a, ku je ku ɗauki littafi da Bakar Abdullah Abu Zaid ya rubuta mai suna Hajarul Mubtadi. Hajarul Mubtadi. Bakar Abdullah Zaid na littafi yana ba yau da dare kai karance shi. Daga nan zuwa sati ka kanta kai so 10. Ya cika naƙali ga cin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah da sauransu. Ka je dan Allah dan ka karanta ka gani. Ya ake mu'amala dan bid'a? Jama'a, malamai ba a bashi ba haka ba. Ina fatan fahimci wannan abun. A je a kanta littafin Alwala wal Bara. Ina fatan fahimta. Da sauran littafai da malamai karanta, to a duba lalle ilallan sai an inkarin bid'a duk wanda ya zo ita, ko a cikin mu ko a waje. Ina fatan fahimta. Sannan daga cikin manufar akwai fada da al-afkaru dakhila al-badila, shine tunani mabannata wanda suka sada suka shigo a cikin addinin musulunci. A wannan zamanin daga cikin tunani wanda ya kutsa cikin addinin musulunci shine matsalar interfaith, wanda shi aka fama da ita yanzu. Al-interfaith, taqarubul adiyan ko kuma hiwarin dini da suke cewa, yana daga cikin ɓanna shigo a cikin wannan wani afkar ne dakhil. Dole a fada da shi, dole har suna su fito su ce ba su yadda ba, wannan ba addinin musulunci ba ne. Ba wani taqarubul adiyan babu shi. Abinda muka san shi ne abinda Allah ya faɗa: qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum a'buduna ma a'budu wala ana a'budu ma abattum lakum dinu, zuwa ƙarshe, lakum dinukum waliya din. Shikenan abinda muka sani a cikin addinin musulunci. Amma a ce wani addinul islami almasihi, kai, an yi wa Allah ƙarya. Jama'a, ba wani mai suna addinul islami almasihi, ba wani mai suna addinin ibrahimi ko kuma al'adiyanun samawiya, ƙarya ne. Ba wasu adiyanun samawiya ya ko ƴan uwa. Dinul lahi fil ardi wahidun, ku kanta Dahawiya. Wa dinul lahi fil ardi wahidun, addinin Allah ɗaya ne, shine addinin musulunci. Inna dina inda Allahi al-islam, musulunci ɗaya ne. Wa man yabtagi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu. Wallahi Allah ba zai anshi wani addini da ba musulunci ba. Wa alam anna an-nafsa lan tadkhul al-jannata, la yadkhul al-jannata illa nafsun mu'mina. Annabi ya ce ba wani zai shiga aljanna sai mumini. Kuma ba wani annabi ya ce kuwa addinin sama, wannan kalmar ta yaudara ce. A ce addinin samawiya, ai addinin Annabi Isa shi ma daga sama ne, addinin Yahudawa daga sama ne, musulunci daga sama, daga wajen Allah yake. Da aka ga suna da zumunci kenan. A'a, Annabi Isa wani addini ya kawo? Kiristanci ya kawo? Annabi Musa da annabawa suka zo bayan sa wani addini suka kawo? Yahudanci ko musulunci? Annabi Muhammad me ya kawo?
Ashe addini ƙwara ɗaya kenan. Shi sa Imamu Qahtani ke cewa ulun nubuwati ma minhum ahadun yahudiyyun wala nasrani bal mu'minuna wa muslimuna. Allah anai ke ci malaka yake cewa dukkan annaba tun daga Nuhu har ƙarshe ba wani mutum da yake nuna addini, ya ce dukkan su mu'mine ne, musulmai ne gaba ɗayan su. Da haka kaga wannan kalmar ta yaudara ce. To ku Ahlus sunna in salafiya sai kun fidda ita, sai an sa kafa an shure ta, sai an sa gatari an daddatsa ta. Ina fatan fahimta. Sai an sa soso da sabulu an wanke ta, kowa ya ganta tsirara. Wannan aiki ne na Ahlus sunna. Amma ba ku haka ba, wata ridda ce ta mamaya take cikin mutane, take sadadowa, tana tana amma ga abin nan. Ina fatan fahimta. Bari mu gugudu a karasa wannan magana insha Allah ta'ala. Wannan yana ga cikin aikin mu shine al-afkaru dakhila, shine tana ka shigo mana shi tunanin kin hadisan manzon Allah. To kun gan ko da za Qur'ani ma za ce ba da shi ba. Ina fatan fahimta. Tunanin modernization na addini, cewa wai ya kamata a modernizing ɗin addini shi ma masallaci kamar sai a ce to yanzu ai wannan abun ma masallacin nan ladan kullum sai ya sha wahala, a ɗan sana'anta mai wata na'ura kawai, in ya zo sai ya latsa kawai sai ya tafi abin shi. Da lokacin sallah sai da kama kira Malam Jamilu. Kaga an kawo ci gaba ko? Eh, to wannan ba ci gaba ne. Ana kawo za mu watsi da wannan fikirar mu ce a ai shi kiran sallah sha'iratun min sha'air Islam. Kun ga inda ya kamata ma inda ladan ke kira ko a ce ku me waje a waje ne, a me dan dandamali da ke hawa dan bayyana liman din ma ladan din ma ita ma sha'ira ce sha'irar Islam. Abin da ya kamata a kenan ba a nan masallaci ba, a gan shi ya miƙe a masalla a waje ɗin nan da musulmi da arna su gan shi ya mene, a gan shi ya sa kunne a hannu, a kunnu hannunsa a kunne, ya juya na hayya alal salah hayya alal fala. Wannan addinin musulunci ne shi ma. Ina fatan fahimta. Duk wani modernization in ya zo ku kalle shi, idan bai ci karo Qur'ani da sunna ba dama wani ku ne. Alhikmatu datul mu'min, ko baka ba? Idan ya ci karo da musulunci to fa huwa fikira da hila, sai a watsi da ita, ba za mu anshe ta ba. To kun ga ɗaliban Ahlus sunna fa akwai challenge akan mu. Sai ka karatun addinin musulunci mai zurfi, sai kuma ko ka san rayuwar da ake ciki, sai kuma ka iya haɗa abubuwan ka auna su tukuna, ka fassara jiya da yau. Allah samu dace. Daga cikin manufofin da'awa ta salafiya shine tanqiyatu ruwaya ad-da'ifa, wato tsaftace ruwaya mai rauni wal mawdu'a da na ƙarya. Littafan da aka hadisan nan akwai da'ifai, akwai mawdu'a, sai ka wanke littafanka, sai a wanke suna daga wannan abu. Da haka a gurguje akwai malamai suka rubutu kan wannan. Ibn Jauzi yayi al-mawdu'at, Imam Muslim yayi al-La'ali al-Masnu'a, Ibn Qayyim al-Manar al-Munif. Sannan ƙarshen nan aka samu wasu a ta Malam Nasiruddin Albani, Silsilatu Ahadith ad-Da'ifa wa Athar as-Sayf fil Umma da kaza kaza. Ina fata an fahimci wannan abin. To wannan littafan za su yi amfani wajen tsaftace maka hadisan suka inganta da ba su inganta ba, wanda sunan da'ifan hadisan suka lalata hasken addinin musulunci. Sai a ce wai kai ta ambatan Allah, sai an ce da kai mahaukaci ne. Sai mutum ya ki aiki da sunna, ya ki aiki da musulunci, sai a bashi carbi ya dora a wuya, ni'mal musabbihatu wane ne kaza, sai a baya carbi ga ya nada a hannu, wai yana ta magana, wai yana tasbihi ne wannan. Duk da ifadi suka kawo wannan abun. Sai a ce wa ka ambaci Allah, sai an ce da kai mahaukaci ne. Sai ga mutum ya rage yana ta dukan ƙirji, yana ta wahala. To wani ya gani to sai ce wannan addinin musulunci ne. To zaka duba wani maulidin da suke yi, kai wani mai hankali zai shiga addinin musulunci da irin wannan maulidi? Ba wanda zai shiga musulunci da irin wannan abin da suke, wallahi ba wanda, ba mai hankali zai shiga. Ina fatan fahimta. Da wallahi sai an tsarkake addini da wannan, da yana ga cin abin da ke gurɓata fahimta da tsarki na addinin musulunci, wannan da'ifan hadisai din. Sannan kuma hawa yau a da kuma ba sannan kuma dole babu shakka daga cikin manufar da'awar salafiya shine taimakon juna ko wa yahmil hadha al-ilma min kulli khalafin adifuna tayfa qalina wa ta'al mudina wa ta'al jahilina wa tadbiqan li amri Allah azza wa jalla wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Wato dole ne mu yi wannan saboda a faɗin Allah ce mu taimaki juna akan abin da ke baya ga Allah madaukakin sarki, kan mu taimaki juna a saban Allah madaukakin sarki. Ya koyan wa na gaba Daga cikin manufar da'awar salafiya shine tarbiyatul muslimina ala dinil haqq, tarbiyyar musulmi a bisa addininsu na gaskiya, shine mu tsaftace addini din kuma mu gina musulmi akan addinin gaskiya na tauhidi da mutaba'a, tauhidi da mujaddid mutaba'a, a tsarkake Allah a cikin ayyukansa da al'amuransa gaba ɗaya, sannan kuma a tsantsarta wato biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa da'watin ila al'amali bi ahkami wa tahalli bi fada'ilihi wa adabi, sannan kiran musulmi zuwa su aiki da hukunce-hukuncen addinin musulunci kuma su kadantu da laduba da faloli na addinin musulunci. In za ka sa kaya, ka sa irin na musulmai. Ina fatan fahimta. In ba za ta sa kaya, ta sa irin na musulmai. In ka je wajen aiki, a ga irin na musulmai kake, a kame ka da gaskiya. Wannan gina kashin laduba na addinin musulunci. In lokacin sallah yayi, ka ce, "Excuse sir, zan je sallah." A ga ka kulle shagon ka, ka je masallaci. In wajen aiki ne, ka ɗauki excuse ka fita ka je ka yi sallah. Dai daga cikin abin da yake muke ƙoƙarin kira a cikin wato da'awa ta asalafiya. Ina fatan fahimta. Wanda yin hakan shine ke lamunce masu wato yarda Allah maɗaukacin sarki, sannan kuma ba su rabo duniya da kiyama. Saboda ina fatan fahimta, kuma hakan ne zai kare su daga mene? Wato siffa ta asara, inda Allah ya ce, "Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati." Sai wanda suka imani suka aiki nagari. To aiki nagari shine aiki da hukunce-hukuncen addinin musulunci. Daga cikin kuma manufofin da salafiya din shine ihya'ul manhaj ilmi al-islami sahih, rayar da tsari na koyon ilimi na musulunci inda yake ingantacce. Shine mu ba da daga cikin rayar da manhaji na ilimi na musulunci shine ba Qur'ani suna fifiko da priority a cikin dukkan al'amuranmu. Wannan yana daga cikin abin da muke kira. Kun ga wannan upside down da aka samu, yadda aka samu ilimin zamani ya ɗare saman ilimin addini. To muna ƙoƙarin a ce a wayar da kan mutane su gane cewa ilimin addini na sama da wannan abu, yana sama da ilimin physics, chemistry, biology da sauran. Ba shi muke haram ba, amma Qur'ani na sama da shi, hadisi na ciki sama da shi, fiqh na sama da wannan ilimi din. To dole muna kira mutane su san cewa a rayar da wannan ilimi, duk wanda ya tashi samu ilimin addinin musulunci. Ina fatan fahimta. Sannan idan mun kafa makarantu, akwai manhaji na ilimi, shine ba a cakuɗa maza da maza, maza da mata a makarantu na addini. Labudda ne a islamiyyunmu yaran da suka kai mubalagai za a ware su, ko suka kai murahikai sun kusa balaga, ajin mata daban, ajin maza daban. Ina fatan fahimci wannan abun. Kun ga makarantar mu ta Science Academy, Allah, har 'yan nursery ajin ɓangaren maza daban, ɓangaren mata daban. Nursery, kun fahimci abun? Kaga 'yan kuya mutsa kenan ko? To ɓangaren ma ginin su daban, shattana ma bainahuma. Wannan suna can maza ne su ke can su nan kuma mata ne su kadai. Wannan ga cin tsarin manhaji na ilimi shine raba irin wannan abu. Ba tsari ne na arna na mission ba. Kai, mission sun cuce mu. Allah ya isa. Sanda muka yi makaranta fa, lokacin da muka yi boko, wai dole sai ka zauna ga mace, ga ka kai sunanka wane ne, ga Rojina kusa da kai. Ba haka ba ne baba? Ga ta kusa da kai, cinya nan wajen, wallahi cinye ta a waje, dan suke na ta sa da haka kuna wasa aji, tana jibgar ka, kana jibgarta. Kai, mun ga ɓanna. Allah ne ga dama kawai a musulunci fa wallahi. Amma wallahi shirin da aka yi wa addinin musulunci ya sai karar da shi. Da ba a samu wani mai tarbiyya a cikin mu ba. Haka aka zo aka kawo mana scout. Ba ku san scout ba ko? Ina fatan fahimta. Amma yanzu ba wannan ƙungiyar ko? A wani suna nan? To wannan mission ne, ƙungiya ce ta arnan duniya wannan. Aka kawo mana scout, aka kawo mana, muna cin scout, kuma aka kawo mana wani ɗan shi ma mai sunan shi? Banda man over, kafin man over. Ko kai, na manta sunan shi. Banda cadet, cadet shi ma an kawo cadet. Yawwa, haka aka fi gasun aka kawo mana, sai a ɗebo mu 'ya'yan musulmi da mata arna da 'yan mata, sai a je da mu wai mun an je camping. A je daji, a can za ku kwana, ka ja waccan ku. Kai, Allah kyauta mala. Arna sun cuce mu. Wai ya aka yi magabatan mu suka yarda da wannan abin ne? Ko dai an fi ƙarfinsu ne? Kun fahimci wani abin ko? To jama'a, wannan tsari ne na zalunci da kafirci a kawo mana. A'a, rabawa ake maza da mata a majalisin ilimi. To wajibi ne a rayar da wannan tsari. A makarantunmu na boko mu rayar da wannan tsari. A makarantunmu na islamiyya mu rayar da wannan tsari matuƙar akwai dama.
Na ce akwai dama, ta yau aji ɗaya kuke da shi kawai ko aji biyu ba ku da wani waje. To ka ga nan ruwan ɗin masu kuɗi sai taso a nan da sarakuna kenan. Ina fatan fahimta. A nan sai ku gura abin da ku iya, awanni za ku raba, ko kuma za a sa dokoki masu tsauri, maza na baya, mata na can baya, maza na gaba, ƙofar mata daban, ta maza daban. Yanzu za ku yi, saboda ba za mu iya cewa dole a ɗauka a gabatar da wannan 100% don wani za ga ba su da ikon yin haka ɗin a wannan lokaci ɗin. Jama'a, na fata an fahimci wannan abin. To jama'a, kun fahimci wannan abin ko? Don haka ihya'ul manhajal ilmi, ihya'ul manhajal ilmi al-islami, dole a rayar da wannan abin. Jama'a, kun fahimci wannan abin ko? Don haka a makarantun boko da kuke buɗewa yanzu, kuma musulmi ku yawaita su. Yanzu wannan Cecilia ta zo anguwarku ko Gabriel ya zo anguwarku, daga kawai ya zo service, an fahimta, daga zuwan shi service sai ya buɗe makaranta, duk sai ku kwashi aya ku kai. Kuna tsammanin zai karantar muku da musulunci ne? Eh, dan Allah zai muku tarbiya irin ta musulunci ne ko kuwa irin tasu ta arna? To dan me za ka yi ɗanka fizatul kabit, ka ce wa wani wanda ba musulmi ka tarbiyyar shi? Ina bokon da muka yi? In a Karmajiji ba yan boko, in ka je gari nan akwai yan boko, ballantana ba inda za ka samu musulmi yanzu ka ce wai ba wanda suka iya sciences da turancin da su kanta da yan musulmi a wajen, ba wani unguwa da aka je sama ka yanzu. Inda akwai karanci, wallahi yanzu babu wannan. Me yasa ba ku buɗe ba? To amma na sa akwai wata matsala. Idan aka buɗe makarantar musulmi sai a ce babu turanci, babu kaza, ta arna ta fi kyau. Ta fi kyau a wajen arnanci ko a wajen mene? Ku buɗe ku gyara na kuma ku zo ku ce eh, ku ne parent PTA, ya kamata a gyara kaza, Malam Imrana ko Malam Muhammadu, waje kaza mun gyara ba sa cin turanci, kana da matsala ne mu kawo maka malaman turanci ko koya za a yi su je course, su je abin nan, abin da aka za su je su gyaro su gyara. Malam Albani mu a wajenmu cewa idan akwai madda ta biology, kuna ji, akwai madda ta biology ko, sai aka ce babu wanda ya biology a cikinmu, ya ce to sai dai a dakatar da karantar da biology din. Kuna ji da? Sai dai a mene? Sai dai a dakatar da karantar da biology har sai da aka samu namu tukuna ya iya. Ina fata an fahimta. Ya ce biology banza, biology wofi. Mun sa ne don a karantar da addinin musulunci. Mu muna rayuwa don musulunci ne, ba muna rayuwa ce ta arne. Arne ke rayuwa don ya more, ya gida mai kyau, ya mata mai kyau, ya mota mai kyau. A mu in kan ga waɗannan duka ko hanya ce ta zuwa lahira. Muna rayuwa don lahiranmu ne. Don haka daga cikin tsarin ne kamata a raya ku buɗe makarantu naku, kuma ku kira mutane su kai 'ya'yansu makarantu, ku biya kuɗi yadda kuke biya a makarantun arna ko fiye da haka. In akwai matsala kar ku watse, ku taru ku gyara matsalar ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Ba sa cin maths, ku je ku gyara. Headmaster ko principal ko director, me matsalar da ba cin maths? Matsala kaza ne, kaza kaza. Ina malamin? To eh, zo ka je FCE, je kai course kaza, ko kuma ni dama professor ne kan kaza, ka zo in ga baka training akan kaza. Amma bakin ciki shikenan, sai dai ku zama kuna ta surutu, you know, mulkin shugaban ƙasar nan wane kaza, surutun abin da ba zai muku amfani duniya wala kiyama ba. Allah shi kiyaye. Ya jama'a, ya kamata mu kiyaye hanyar neman ilimi da kuma ba ilimin addinin musulunci mene, wato priority a wajen karantar da shi din. Wannan zai taimaka da kuma fidda wato takalilanci na mazhabobi gashi nan dai. To ina ganin ana mu lokaci ya ƙure, za mu ja birki. Abin da ya rage ga 'yan wani malamai zumgin Allah a rubuce wannan anguwa da malamai ga sanan kala kala da ustazai da malamai, sai su karasa karatun sauran abin da ya ragu na wannan abin insha Allah ta'ala. Muna fata abin ga faɗa daidai Allah shi ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah shi yafe mana. A yi haƙuri saboda wato to kun gani, kaga na bashi da hagu na yi aiki da hadisi manzo Allah ban yi ba ko? To abin da muke kira shine kan in haka din sai na bi gyaran sunna gashi. Ina fata an fahimta. To Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah. Yawwa. Gashi malam.
To, ina ga dai a taƙaice ba sai an Ba sai an tsawaita ba, ganin lokacin sallah ya riga ya yi, za a yi sallah yanzu. Sannan muna kara tunatar da ɗaliban ilimi cewa karatun da za a gabatar bayan sallan isha ɗin nan tana nan a masallacin Kuka. In kowa zai je sai ya yi bankwana da iyalinsa, ma'ana ba bankwana na tafiya har abada ba, cewa zai dawo da wuri ko ba zai dawo da wuri ba. In za ka je karatun yanzu dai sai lokacin da muka ga muka tashi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga baba, bari ya jagoran mu gaba ɗaya zai dan ce wani abu ko da minti 5 ne kafin nan mu yi sallah. Shine wadda dai yake jagora a cikin wannan tafiya baki ɗaya. Bismillah, bari in taba maka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul musulmi. A farko nuna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala maɗaukakin sarki wanda ya azurta mu da waɗannan malamai da suka ziyarce mu daga Zaria, wanda suke ɗalibai ne na Malam Albani marigayi. Muna fata Allah ya gafarta mishi, Allah shi yafe mishi kurakuransa, zuri'an da ya bari kuma Allah ka sanya musu albarka. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala maɗaukakin sarki, yanda ya kawo mana su lafiya suka zo lafiya, Allah ka mai da su gida lafiya. Kuma wannan karantawa da aka yi mana, alhamdulillah, muna nuna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Hausawa suka ce idan kunni ya ji, jiki ya tsira. Da wannan al'amar karatu ne wanda shike wanda wajibi ne mu kasance mun ɗabbaka wannan abin da malam ya karantar da mu. Wannan shine amfanin sauraron karatu, amfanin ilimi a ji a yi aiki da shi shine zama lafiya. Ba a yi ba a aiki da shi ba, idan aka yi aiki da shi shine tsira duniya da lahira in Allah su yarda. Don muna fata Allah ya saka da alkhairi. Ba zan tsawaita ba saboda lokaci, wanda ke bayan nan ɗin Allah so za a je can kuma masallacin gidan Kuka ma a ci gaba. Muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wannan ta waye?